من الشيطان اللئيم الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. أحييكم بتحية الإسلامية، تحية من عند الله مباركة طيبة المنزلة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya, iskan ba ta yawa da godiya yawa kasa ta ringa juyawa. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Eh, ko a ɗanyi baya da ita ba? Eh, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yardansa ya haɗa fuskokinmu a wannan makaranta mai albarka ta College of Education da take cikin nan anguwan Dutsen Tanshi cikin garin Bauchi, ba don komai ba sai don ci gaba da karatu a wannan littafi na Mi'atu Su'alin wa Jawabu fi Aqidati Tauhid na shehin malami a Sheikh Abdulaziz Muhammad Ash-Sha'lan. Yau shine zama na wato shida, sannan kuma shine zama na ƙarshe insha Allah a yau. Ok, na bakwai, oh, na bakwai, na bakwai haka, zama na bakwai, sannan kuma shine zama na ƙarshe a cikin wannan littafin insha Allah. A yau 16 ga watan Al-Muharram, hijira na shekara 1447 da takwas, wanda ya daidai da 30 ga watan Jun, miladiya 2026. Yau ne kamar yadda ya gabata zama wato na bakwai a cikin wannan littafi na tambayoyi wato 100 akan abin da ya shafi aqidan musulunci. Idan ba manta ba, je mun tsaya akan tambaya ta 85, gunda malai kawo mana tambaya akan me hukuncin taya murna wa kafirai akan wato wani biki na addininsu. Suka ba malai bar misali kamar idi da suke na Christmas, me wato hukuncin taya su murna? Malam ya ce da ittifaƙin malamai wato haramun ne, haramun ne mutum ya taya kiristoci murna a cikin kowane biki cikin bukukunan da suke yi. Ina fata an gane. Ba kirista ba, duk wasu ma'abuta addinai haramun ne ka taya su murna a cikin kowane nau'in biki nasu. Haka nan kuma 'yan bidi'a su ma, kowane irin nau'in bidi'a ne, ana wani biki na bidi'a, haramun ne ka taya su murna a ciki. Ina ba ta an gane. Za mu tashi tambaya ta 60 86. Qala al-musannif hafizahullah, ma ce arifil bid'ata, wato yi mun definition din bid'a, me ake nufi da bid'a, me ma'anan bid'a? Malam ke cewa hiya ta'abbudu lillahi bima lam yakun alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabu. Bid'a ita ce bauta ma Allah bima lam yakun alaihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, da abin da annabinsa baya kansa, wa ashabuhu sallallahu alaihi radiyallahu anhum, da kuma sahabbansa wato ba su kasance a kan shi. Wannan shine bid'a. Mutum ya bauta ma Allah da wata ibada wanda annabi Allah baya kan wannan ibada, wanda sabon annabin Allah ba sa kan wannan ibada, ita ce bid'a. Ina ba ta an gane. Ai bayan da za a hankalci a ce wanda ya zo da addinin ga kuma wani abu na addinin san shi bai san shi ba. A duk wani mai hankali ma lalle wannan karantan kankan da ya cika kunne. Eh, na'am, ai kun ga a babi na hankali, ai bayan da za a ce wanda ya zo da addinin ga wata ibada kuma shi bai san da ita ba, a hankalce dai ba zai yiwu ba. Ko kuma a ce wa'annan su almajiran wanda aka zo masa da addinin ba san da shi ba, a babi na hankali. Da haka shi yasa inda ake saurin gane bid'a sai ka tambaya ya annabi yayi, yaya annabi yayi. Yawa, da haka dai wannan shine ma'anin bid'a, mutum ya bauta wa Allah da abin da annabi bai san da shi ba, sahabbansa ba san da shi ba. Ina ba ta an gane. To a nan daidai nan su yan bid'a wato suna kawo shubuhohinsu akan cewa da farko bid'an nan ba kashi ɗaya ba ne, wato ta kasa kashi kashi. Akwai bid'a wajiba, wai bid'a ce amma yin ta wajibi ne, kaman gina makarantun islamiyya.
Za su tambaye ka, shin a lokacin Annabi akwai ginanniyar islamiyya? Kaga babu. Koko kaga babu. Ce to da haka wannan biɗa ce wajiba. Sannan akwai biɗa wanda ta kasance wato mustahabbiya, wato biɗa ne amma an so ka yi ta a shari'a. Sannan akwai biɗa wanda ta kasance suka ce wato makaruhiya, wanda yin ta makaruhi ne. Akwai biɗa kuma muharrama, wanda yin ta mene? Haramun ne. Ina ba ta an gane. Suka kasafta biɗa akan kasuwan wato ahkamu taklifiyya al-khamsa. Ahkamu taklifiyya da muke da su guda biyar ɗin suka ce biɗa ta kasa haka: akwai biɗa wajiba, akwai muharrama, akwai mandubiya, akwai makruhiya, ina ba ta an gane, akwai mustahabbiya. To wannan wato kasawa ne wanda aka yi wanda ya kasance babu dalili a kansa. Ko da ku an samu wani daga cikin malamai yayi, irin su Izzuddin bin Abdussalam ya yi irin wannan kasaftawan, wanda a gurinsa irin su Dan Fodiyo suka ɗauka da makamantansu. Amma shi ma alhamdulillah, yan uwansa ɗalibai, yan uwansa malamai na can lokacin sun masa saitin hamma, irin su Imamul Ash-Shatibi a cikin littafin shi na Al-I'tisam ya kawo waɗannan abubuwan da suka ce biɗa, ya ce duk ba biɗa ba ne, rashin fahimtar ta'arifin biɗa ne sa kuka ɗauke su a matsayin biɗa. Yanzu manzo Allah ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, fiyayyen cikin ku shine wanda ya san alqur'ani sannan ya sanar da shi. Yanzu mutum ne, yanzu da Annabi Allah ce a sanar da alqur'ani, akwai da qur'ani, ya togace ya ce sai a guri kaza. Kenan ya halatta a buɗe makarantu don karantar da alqur'ani, ya halatta yi a cikin unguwanni, ya halatta yi a cikin masallatai, ya halatta duk wanda za a koyar da shi. Idan shari'a ta kawo abu a sake, to ba wanda ya sai takure shi. Idan abu yana da asali a addinin Musulunci, ba a kiran shi da suna mene? Da biɗa. Amma misali mutum ya kawo abin da bayi da asali, bayi da tushe. Yanzu me yasa malamai za ga suna cewa akwai madarisu tafsir, akwai makarantu na tafsiri? Lokacin Annabi, Annabi ya san su? Bai san su ba. Amma tun a lokacin sahabbai a ce akwai madrasatu Makka, makarantar Makka, su Abdullahi ibn Abbas da tawagansa, ɗalibansa irin su Ikrima, irin su wato Mujahid ibn Jabr da makamantansu. Sannan akwai makarantar wato Iraq, makarantar Abdullahi ibn Mas'ud da ɗalibansa irin su Alqama, irin su Murratul Hamdani da makamantansu, Hasanul Basri da makamantansu, Tawus bin Kaisan. Sannan akwai makarantar ina? Akwai makarantar Madina, Ubay ibn Ka'ab da almajiransa irin su Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi. Kaga duk lokacin Annabi babu su. Amma yanzu mutum dan hauka sai ya ce wannan ma biɗa aka yi. Kaga ba mai faɗa haka sai mahaukaci. Sai mu ce wannan ba biɗa bace. Dama Annabi ya ce a fassara Qur'ani, Qur'ani ya kwadaitar da tafsirin Qur'ani. Da haka asali wannan tafsirin Qur'ani, karantar da shi yana da asali addinin Musulunci. Da haka wannan ba za ka zo ka ce mene? Ba za ka zo ka ce biɗa bane. Ina ba ta an gane. Da suka tashi ma da abin yayi faɗi, suka ce ya haɗa Qur'ani ma da sahabbai suka yi biɗa ne. To tambaya na farko, abin da sahabi ya dama ana kiran shi biɗa ne? Ai manzo Allah ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin. Kaga abin da sahabi ba a kiran shi biɗa. Alhalin fa shi alqur'anin nan rubuta shin asali ana yana nan a rubuce. Lokacin annabin Allah, Annabi ya mutu, Qur'ani yana nan a rubuce tsaf, sai dai baya rubuce a guri ɗaya, a guri guda. Kawai da yana watse, wasu suna kan duwatsu, wasu akan kashishuwa aka rubuta, wasu akan yan fefofi, wasu kuma an mazaje sun haddace su akan kirjinsu. To lokacin da aka je yaƙin Ghazwat Yamama, aka yaki da Banu Hanifa, Musailamatul Kazzab, an kashe makaranta masu yawa. A lokacin Sayyidina Abubakar sai bijiro wasu Sayyidina Umar akan cewa yana so ya hada Alkur'ani mai girma. Har ma a karan farko Sayyidina Umar ya masa inkari. Sayyidina Abubakar cewa ina jin tsoron kada wani ɓangaren Qur'ani ya ɓace, tun daga shi an kashe maya, wato mahaddata masu yawa. Har ma a lokacin Sayyidina Umar ya abin nan, ya ce wallahi a hankali a hankali ni ma har sai da Allah ya fahimtar da ni akan cewa lallai lamarin Sayyidina Abubakar gaskiya ne na haɗa Alƙur'ani ne. To amma sau da hauka irin nan biɗa, wannan ma biɗa ne, ai annabin Allah bayan abin nan. To lokacin abin da aka lokacin sahabbai ba a kiran shi biɗa. Sannan suka zo su ce ai ga Sayyidina Umar yayi sallah, a ya tara mutane akan sallan tarawih, sai zai ce ni'imatil bid'atu hadi, yace ma dalla da wannan biɗa. Suka ce wannan shi ma ya nuna akwai bid'an kala kala ne. Rasul jarima alaihi min Allah ma yastahiq. Ya zo na yake cewa ai bid'an Kullun akwai kullun kulliya, akwai kullun juz'iyya. Wanda ya ce kullu muhdathat, kullu bid'atin dalala, ba wai ana nufin kowace biɗa bane. Ai sabiya daga Allah ce kullu nafsin dha'iqatil maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Amma kuma ga Allah shi ma ya ce shi yana da rai, ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi. Ya Allah, ka san abin da raina yake ranka, amma ni ban san abin da ke cikin ranka ba. Ga kuma Allah ce kullu nafsin, ga kuma Allah ce shi ma nafsu ne. Kaga kenan ashe nan kullu nafsin kullun ne juz'iyya ba. Sai aka yi kabbara. Fastakaffa qaumahu innahum kanu qauman fasiqin. Yayi wasa da hankalin muridansa. Yanzu misali, a hankalce da Allah ce kowa sai ya mutu, sai an cire maka Allah? A hankalce kawai, mai hankali ne mutum, ba wai mahaukaci ba ne, an cire maka Allah? Yanzu misali, kawai sai na zo na ce gobe duk 'yan garin nan sai sun share Bauchi. A hankalce zai cire maka Sarkin Bauchi da gwamnan Bauchi, ko ba haka ba? Ce duk mutan garin Bauchi gobe sai sun yi shara. Ai hankali kawai zai cire maka gwamna da abin nan. To sai Allah ya ce kullu nafsin. Kuma yanzu misali, wa ya ce maka ma ran Allah irin naka ne? Ai irin ranmu ne aka ce za'iqatul maut. Amma wa ya ce? Kuma alalin Qur'anin ma nuna shi banda Allah. Allah ce kullu shi, amma kuma wani abu hausa ce shi gangaren ne. Ka kaman jaki da kayan littafai ne, bai fahimci Qur'ani ba. Ai Qur'ani Allah ce wa yi kullu man alaiha fan, sai ce wa yabqa wajhu rabbika. Yanzu ka da garancin kan ba karanta wannan ba. Allah ce duk wanda ke ban kasa sai an neme shi an rasa, Allah shi kadai ne zai wanzu. Sannan Allah ce kullu shay'in harikun illa wajha. Allah ce komai sai ya halaka sai shi. Kaga yanzu idan ba mutum ba hukaci ba ne, idan misali ma wancan ayan ta game rayuka, a ce ma haddaran Allah kamar yadda shi wannan na kwaɓar, to an kuma samu taksisi, wanda ka'ida ce ta ilimi, al'amu ya baqa ala umumi hatta ya'ti ma yukhassisuhu, hatta ya'ti ma yukhassisuhu. Ami idan shari'a ta zo abu a game, to akan bar shi a gamensa har sai wani dalili da yake zuwa ya kassase. To Allah ya kassase kanshi. Da haka hankali kawai zai iya cire mana Allah a cikin wannan. To wannan fa duk dan ayi ƙoƙari ayi kari a addinin musulunci ne. Ce akwai kullun kulliya, kullun juz'iyya. To wannan yare ne na manatika, na falsafa, baya cikin addinin musulunci. Ina fata an gane. Da haka wancan Sayyidina Umar da ya ce ni'matil bid'atu hadi, suka ce wannan shine ma'anar lugha, biɗa a lugha ba a shari'a ba. Me ma'anar biɗa a lugha, a shari'a? Ai a lugha shine wasu abin da ya kasance fararre, abin da aka farar da shi ba tare da an gani a baya ba. Shine mene? Shine ihdasu shay'in ala ghairi misalin sabiq, a farar da wani abu wanda ba a gan shi a baya ba. Kamar Allah ya ce shine bid'an sammai, badi'us samawati wal ard, ya ce shine biɗa, wai ma'ana shine ya halicce su ba tare da ya gani mene a gurin wani ba. Ina ba ta qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, kace ba ni ba ne aka yi biɗa na cikin manzanni, wato akwai manzanni da suka fara zuwa gabanin ni. Da haka abin da ke nufi, wannan abin a lokacinsa ne aka fara samun haka, ba a samu a lokacin Sayyidina Abubakar ba. Ina ba ta an gane abin Sayyidina Umar yake nufi kenan. Kuma abin da kamar da muka faɗa, abin da sahabbai suka yi ana kiran shi dama biɗa. Haka abin da sahabbai suka yi ba a kiran shi biɗa. Da haka su yan biɗa suna buɗe ƙofar dan su ta shigo da hayaniyar su addinin musulunci, wanda kowane addini ya ɓaci ne ta hanyar shigar da biɗa cikinsa. Kiristanci ya ɓaci ne ta hanyar shigo da bid'o'i, haka Yahudanci ya ɓaci ne ta hanyar shigo da bid'o'i. To wallahi addinin musulunci in aka yi sakaci da bid'o'i, to sai an rufe addini gabaki ɗaya, ya sai rufe addini gabaki ɗaya. Kuma abin da zai baka haushi, wato dan biɗa fa yana da tsiya ne, amma duk wani abu da kaga mutum ya zo ya yi biɗa a kan shi, inda ya haƙuri akwai na sunna a kan shi. Yanzu misali zikiri, in dai da gaske mutum zai yi zikirin, akwai na sunna, ba sai ka zo ka yi ta tsallan kwaɗe kana rawa ba. Ko akwai na sunna. Ka zauna in san Allah ya hore maka, kana cikin esinka, kana cin naman ka kana subhanallah. Ka bi wanda ya ta tsalle tsalle yana hauka abin nan, wani wani jazaba ake shiga, kaga mutum ya faɗi, ya yi jazaba ta kama shi, to an shiga hauka kenan. Allah ya zikan dakta da ɗin daga zakira zaka samu mahaukaci. Wai annabi ne wai ya ce ku ta ambata Allah sai an ce ku mahaukata ne. Yanzu misali san annabi, an ce maulidi san annabi ne, kaga akwai abubuwan san annabi da idan mutum ya riƙe su ba sai ya je wannan hauka nasa na maulidin ba. Ka masa biyayya cikin duk abin da ya sa, Ka bar duk abin da ya ce a daina yi, ka bi sunnansa, ka ba da kariya wa sunnansa, ka so sahabbansa, ka so iyalan gidan masa, ka mutunta annabin Allah, ka so shi sama da komi, sama da kowa a cikin halittun Allah. Kaga da haka duk wani abu da aka ce na bidiya ne, idan mutum ya haƙuri, wato sukan rufe sunna ne sukin ta su ɗauko bidiya. Da haka dai wato bidiya shine kakage abu a cikin addinin musulunci wanda bai da asali a cikin addinin musulunci, ko kuma a yi shi a wata sifa wanda ba annabi ya yi ba, ko kuma a yi shi a cikin wani adadi wanda ba annabi. Misali, annabi ya yi biyu, sai mutum ya yi biyar, to an samu bidiya. Misali, annabi ya yi da safe, sai mutum ya yi da yamma, to an samu bidiya. Misali, annabi ya yi a cikin Ramadana, sai mutum yake yi shi a wajen Ramadana, an samu. Dole wannan ibada za ka yi ta dace da irin yin da annabi ya yi, gurin adadi, gurin sifa, gurin lokaci, gurin zamani. Ina fata an gane. Da haka bid'a wato shine mutum ya aikata wani abin da annabin Allah da sahabbansa ba su kasance a kai ba. Suna faɗan wanda ya fara yin mauludi, ko kwanaki sai da na ji wani malamin sai na faɗa, ya ce sarki Abu Sa'id al-Kawkabari, ya ce shine ya fara maulidi, ce ya yanka shanu, ina ji wai ko shanu guda 1000 ne ko 100, ya ce ya yanka awaki 100, ya yanka kaji 100, ya yanka za ya gama lissafowa. Amma ba shi wannan sarki Abu Sa'id din kusan a karni na shida ya zo, yana annabi ya kusan shekara 600 a ban ƙasa. To yanzu mutum mai hankali zaka ɗauki wannan a matsayin addini, abin da sai da aka yi shekara 600? Amma sukan kawo wasu abubuwan da ba ma bid'a masu ce bid'a don wai a dace da su. Yanzu misali, ɗauki tafsiri a cikin Ramadana, ya ce ai kuma kuna tafsiri a Ramadana kuma an bid'a ne. Kuma fa su ma suna tafsiri a Ramadana. To ku daina, in dai da gaske bid'a ne ku daina. Kenan rashin daina wanda kuka yi ba ku yi ba sai nuna cewa kuma ba ku yarda bid'a ba ne. Tabbas mutum ya ware zallar Ramadana da Alqur'ani bid'a ne, da tafsirin Qur'ani. Shi tafsirin Qur'ani, annabin Allah duk rayuwar shi tafsirin Alqur'ani yake, duk rayuwarsa. Da haka mutum ya ware iya zallar Ramadana. Amma yanzu yau ɗin nan ba mu yi tafsiri ba, ba mu fassara ayoyin Qur'ani ba, shine tafsirin ai, ba wani abu ba ne wani wanda ake keɓance shi. Da haka a ware iya Ramadana a ce mutum kawai ka za akwai masu ɗaura Qur'ani daga an zuwa ƙarshen Ramadana sai su ɗaura Qur'ani su sai wata shekara, to wannan shine biɗa. Amma mu Qur'ani mu suna kullum a buɗe yake, ba ran da muke ɗaura Qur'anin mu. To tafsiri a Ramadana ba biɗa ba ne. Sai ce daga cikin bid'o'i wai akwai musabaka, ce ita ma biɗa ce. Duk da ita ma akwai sabanin malaman mu, shin biɗa ce ko ba biɗa ba ce? Wasu suna ɗaukan ta biɗa, wasu suna ɗaukan ta ba biɗa ba. Amma ni a fahimta ta musabaka ba biɗa ba ne. Yawa na ɗauki fahimta ta irin su Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, matukan mutum ya yi shi ne don ya gyara karatun shi na Alqur'ani, don ya samu ƙarfin tilawa, ni a fahimta na ba biɗa ba ne. Amma misali mutum ya yi dama yana yi don akala don ya samu kuɗi, to wannan kama haramun ne, wannan kai tsaye haramun ne. Amma kana yi don ka gyara Qur'anin, ka samu tilawa Alqur'ani mai girma, wannan ba biɗa ba ne. Na bi fahimtar Ibn al-Qayyim. Sai Ibn al-Qayyim suna tafiya kan cewa musabaka ba biɗa bace. Me dalilin ku? Shine hadisin da Annabi Allah ke cewa ba a yin musabaka sai abubuwa guda uku: in ma tseren doki, in ma wato tseren raƙumi, in ma kuma harbi. Yace a cikin su ake musabaka. Sai malamai suka yi istinbat, suka ce me yasa Annabi Allah ya ce ake, me yasa ya ce ake ana musabaka a cikin wa'annan? In ji sai Ibn al-Qayyim. Suka ce sabila da dan misali mutum ya iya hawa raƙumi da doki, ya iya harbi, ya ji daɗin fita gurin yaƙi, ya ba wa addinin musulunci kariya. Sai suke cewa kenan idan dan haka wannan shine qasd na wato halatta wannan musabakokin. Suka ce to ai musabaka da za a yi ta fiqhu ko ta hadisi ko ta Qur'ani ko ta tafsir, suka ce min babi aula ita tafi cancanta, saboda da karantan fiqhun nan da fahimtansa, da karantan Qur'ani da fahimtansa da hadisi, ya ce da shi ake kare Alqur'ani ne. Ai shi ake, shi ma yana inda wanda ya fita da takobi zai kare musulunci, haka shi ma wanda ya riƙe Qur'ani da sunna zai kare musulunci. Da haka su suna tafiya akan cewa musabaka idan dai za a yi ta wato na Qur'ani ko sunna da wato nufin kishin musulunci, don kare musulunci da samun ilimi da mutum zai yi da, suka ce wannan ba laifi ba ne. Ne wannan ita ce fahimta na. Amma kamar yadda na faɗa, idan mutum ya ɗauke shi sila ta neman kuɗi, wasu har bashi suke ci yan musabaka, yan musabaka ta zo daf har bashi suke ci. To kaga wannan kai tsaye haramun ne. Ya nemi ya ɗauki Qur'ani abin da zai ci akala da shi. Ya shiga cikin manzala da ya ce aktharu munafiki ummati qurra'uha. Wani ce mafiya yawan munafuka wannan al'umman cikin makaranta ne. Ya shiga wannan layi.
Sannan ya shiga layin da Annabi Allah ya kasafta, ya ce makarantun Qur'ani guda uku ne, ya ce akwai alfajiru ya ta'akkalu bihi, ce akwai kafajiri shi akala yake da Alqur'ani, neman kuɗi yake da Alqur'ani, to nan kai sai haramun ne. To yanzu ya ce kuna musabaka, to fa su ma suna yin musabaka. In dai da gaske biɗa ne, ku daina mana, mu ma sai mu daina. Ashe su ma sun yadda mene ba biɗa bane. Sannan sukan kawo irin su mene, a kawo mana wanda suka kawo suke ce biɗa ne. Eh, kaga wannan kuma shi asalin hauka ne ma. Wai fanka a masallaci shi ma biɗa ne. Yanzu dan Allah, da masallacin da aka sa fanka da masallacin da ba a sa fanka ba, akwai fifikon lada? Wannan asali wa ya ce ku sa fanka a masallaci addini ne? Ba addini ba ne. Saka ba da masallaci addini ne? A ƙasa ma gabaki ɗaya masallaci ne. Ba za a ce wa ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan, an sa mun ƙasa gabaki ɗayanta masallaci ne gare ni. Da haka duk yinda ya same ka sallah, sai kai sallah a gurin. Da al'umman baya ba haka ba ne. Da al'umman baya idan mutum sallah ta kama shi, sai ya dawo masallacin garin su. Amma manzo Allah al'ummansa ko ina masallaci ne. Da haka da masallacin da aka sa fanka da wanda aka sa AC da wanda aka yi shi da laka aka sa yashi a cikinsa, duk sallah ɗaya ne. Iya iya sallanka iya ladanka. Yawa, iya iya sallanka iya ladanka. Idan ka je masallaci mai AC, mai carpet mai laushi, baka iya sallah ba, kai kotan zabuwa. Aka samu wani a ƙauye a masallacin ƙasa na yashi ya fi ka iya sallah, ya fi ka lada. To idan da wannan mai AC akwai wani falala da ke da shi, da sai a ce to sallan mai AC ladansa da bambanci da na laka. Kaga babu wannan karatun. Kuma akwai ma wani da ya je, duk da shi wannan jahilci ne take damunsa, ya ce wa Annabi bai taba sallah akan taburma ba. Na ce to ga wani jahili mai abin nan murakkabi, la yadri wala ya'lamu annahu la yadri, bai sani ba ko bai ma san bai sani ba. Annabi ya yi sallah akan taburma, yana cikin Sahihul Bukhari. Anas dan Malik yake cewa annabin Allah ya zo gidanmu, ya ce sai na ɗauko ta taburma sai na kaɗe ta. Ya ce taburman ta tsufa har da na ji kunyan ma shimfiɗa wa Annabi irin wannan tsohuwar taburma. Annabi Allah kuma ya haura kanta ya yi sallah. Amma Allah su da jahilci ya ce Annabi abin da aka cewa wai fanka masa, wannan jahilci ne. Wannan na cikin magagin tsufan da za su je yi ma ringa yi. Ya ce shi hawa jirgin sama, wai ha cin tuwon dawa ma. Ka rasul jarima ba ya buga tsiya a duniyan nan. Wai cin tuwon dawa ma, wai cin tuwon dawa ma biɗa ne, wai tun da Annabi bai ci tuwon dawa. Dan Allah ka ji wani hauka, ka ji wani hauka. Allah subhanahu wataala ya ce duk wani abin da ka gani a ban ƙasa ya halitta don mu ne. Allah ce uhilla lakum yuhillu lakum at-tayyibat wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith. Suka ce duk wani abu mai daɗi halal ne. Duk abin da kaga an ce haram, shari'a ita ne ta fito ta ce haramun. Amma yanzu cin tuwon dawa akwai wanda yana masa daɗi, to kai suka ce haramun ne? Wanda tuwon dawan nan ba wani rashin lafiya yake sawa ba. Akwai wanda shinkafa yake so, ko ba haka ba? Ko wanda gote yake so. To a gurin shi wannan goten ya zama mene? A tayyib. To an ce shi kuma Annabi ya zo yana halatta mana mene?
Malam, tuwon dawan ya ce tashi dan gaji.
Ka to ka gani ya to ashe yasa ya buga misali da shi ma ya ce biɗa ne cin sa. Da haka wannan duk magagin tsufa ne. A biɗa wato matsalar su shine suna so su rudar da mutane kar su gane addini. Abinda ba biɗa ba sai su ce mene? Biɗa ne. Abinda ba shirka ba sai su ce mene? Shirka ne. Da haka riƙe wannan ka'idan, duk wani abu da aka zo da shi bai da asali a addini, Annabi bai yi ba, kare kagegge shine biɗa a cikin addini. Amma yanzu cin tuwo ya ce addini ne? Yau akwai wanda bai taba jin sanin tuwo a duniyan nan ba. Akwai nahiyar da ba su ma san me tuwo ba. Akwai kuma wanda in kai masa tuwon nan loma ɗaya ba zai iya ba. Haka nan shi ma abincin kasan su baka taba jin labarin shi ba. Loma ɗaya ba za ka yi abincin kasan su ba. Wallahi akwai wani shekara mun yi tikafi a wani masallaci. Bayan mun gama itikafin ne sai suka ce ran sallah, suka ce mu tsaya za ka kawo mana abinci. Mun saba a nan ran sallah za ga an yi abinci sosai da sosai, ko ba haka bane? An yi kaji da meme. Ya muka bata su ma haka ne a can Saudiya, ashe ba haka suke ba, haka ba ne su. Abinci al'ada suke yi, irin abincin da aka gaje shi daga can can kakannin nan. Wala da suka kawo mana wani abu duk gagaranci muka yi. Wallahi dukkan mu gagaranci muka yi. Abin gashi nan shi ba tuwon dawa ba, ban ma san da me aka yi shi ba. To irin wannan ya zo ka ce cin wannan abin biɗa ne tunda nan bai ci ba. Allah ya rufa asiri.
Islamiyya da muke tura mata su sayi fom su
Eh, shi ma biɗa ne. Wannan duk nau'i ne na rashin fahimta addinin Musulunci. Karantarwa yana da asali ko bai da asali?
Manzo Allah yana da makaranta ko bai da shi? Yana da shi. Manzo Allah har makarantar mata yana da shi. Ka san da sun yi ta kin makarantar mata wai suna cewa wai zina ake yi. Har rasul jarima yake cewa wai muna sa mata suna fita ana zina da su da tsoron karatu. Amma me irin wannan soyayya da rashin tsoron Allah. Ka duba fa maulidi, yan mata ne fa suke zuwa su kwana a baban gidan su ƙwaya. Amma duk wannan ba a ce ana zina da su ba, sai macen da za ta zo da niqabinta. Malami ya koya mata Qur'ani, ya koya mata fiqh. Wanda har dan Fodiyo yana da makarantar mata. Ai sun yarda da dan Fodiyo. Amma soyayya da kin Allah.
Lokacin labule kan ma a nan ai ba a ganin su.
Lokacin labule shi kan ma Dakta bai ma yadda da ya zo na haka ya karantar da mata haka ba, ya sa labule. Ko rubutu zai sai ya ja wannan labulen ya rubuta. Wanda shi sa wannan labulen daidai ne, in ba sa wannan labulen ba shi ma daidai ne. Matukan sun yi shiga irin na musulunci. Yawwa, ba su zo sun bayyana adansu a wannan gurin ba, normal ya zo a musu karatu. Annabin Allah ya karatu wa mata, har ma wata daga cikin matan ta yi tambaya, har ma Ibnu Abbas ko Jabir yake faɗan sifan wannan matan. Yana cewa mai kumatu. Ka kenan ba ma niqabi a fuskanta. Da haka abubuwa ne wanda suna da asali a shari'a, rashin fahimtar musulunci ne. Me suke kira suke ce bid'a ne? Duk yana cikin layin su kafet, mun gama da wannan. Sai mene? Na'am? Sa wando shi ma suna ce bid'a ne? Eh ƙwarai, suna cewa annabi bai sa wando ba. Shi ma wannan duk jahilci ne. Duk rashin fahimta addinin musulunci ne. Har ma ana cewa in dai zaka ɗage sutura sai dai ka sa izari. Wai in dai ba izari zaka sa ba, to in dai wasu sutura ne zaka abin nan. So da annabi shi bai sa abin nan ba, to wannan shi ma duk nau'i ne na jahilci. Kuma annabi da ya zo ɗage sutura, ai sutura ya ce, athawu ya ce, bai ce al-izaru ba, duk da wani hadisin ya ce al-izaru. Ya ce al-izaru, amma cewa la yanzuru Allahu man jarra thawbahu khuyala, aw ta riwayan baqaran. Allah ba zai kalli wanda ya sauke tufafinsa dan girman kai ba. Su yan gargajiyan Jos ya suka ce kenan ba da girman kai ba ne za ka iya sakewa. To wannan shi ma rashin fahimtar addini ne. To yana da akwai hadisan da ba su ambaci girman kan ba. Mala'ika cewa ni'mar rajulu khuraymul asadi laula tulu jummatihi wa izari. Annabi Allah yake cewa madallan mutum managarci shine khuraymul asadi, da ba dan tsayin gashin da ya sake bai gyarawa ba da kuma wato tsayin tufafinsa, da ba dan wannan da ke ba abin nan ba. Sannan manzo Allah ya ga wani sahabinsa sai ga ya ja suturan shi, sai ke ce masa ya haka ga ya ce so inni ahnaf, ya so ai ni din dan ramamme ne, ba ni son daga sutura na kar a ga sarangali na yan tsirara. Sai ya ce masa daga, kullu khalqillahi hasan, duk halittan Allah mai kyau ne, in tsiririn ne ma mai kyau ne, daga abinka. Manzo Allah sama yake cewa wato hadisi Ibn Umar wanda na cikin, ku duba Sayyidina Umar fa, an fa soke shi lokacin yana kwance yana gargara, sai ga wani matashi ya zo yana jin tufafin, sai kira shi ya ce daga tufafinka, shi ya fi tsaftan tufafinka kuma shi ya fi nuna takwa ga Ubangijinka. Yana fa kwance yana gargara. Hadisai burjik akan ɗage tufafi, amma fa mu har yau mu Ahlus sunnan muna sakaci da shi. Har yau mu ɗalibai ilimi, kaga mutum ɗalibin ilimi yana take tufafinsa. Lallai mu ji tsoron Allah. Ba fa takewa ba, in ka wuce ya wuce idan sau ka saba wa sunna. Yawa, alal aqalla idan ba za ka sa tufafinka, abin da aka fi so shine rabin kwabari, shi aka fi so. An san rabin kwabari yayi ko? Rabin kwabarin ka, rabin sarangalin ka, shi aka fi so. To idan ba za ka yi haka ba, kar ya shiga idan sawu. To amma za ga ɗalibai ilimi da dama suna, to wallahi mu ji tsoron Allah. Yawa, sunnan nan dukanta ake yi, ba wani ɓangare ake kwasa a bar wani ɓangare ba. Da aka sa cewa sa annabi ya sa wando ba hayaniya ne da jahilci. Ina fata an gane. Na'am. Jai mana yake cewa ma hukumul bid'ati fi din, me hukuncin to yin bid'a cikin addini? Yace muharramatun wa hiya min ashaddil ma'asi. Mana yake cewa haramun ne, tana cikin laifuka mafiya tsanani. Ke za je muke cewa bid'a ta fi sata, bid'a ta fi zina, bid'a ta fi fashi da makami, ta fi kidnapping. Wallahi kun ga duk da su Bello Turji suke yi, wala barnan su bai kai na yan bid'a ba. Yanzu barnan Bello Turji akan wasu ne ya fada ɗaiɗai ko. Yanzu aka haɗa barnan Rasul Jarima da na Bello Turji, ai ba za ka haɗa ba. Wane mutum?
Ai shi ma ɓarnan shi kansa ba su da shi ya shafi ɓarnan su.
Su Turjin ko su ya haifar da waɗannan.
Ya haka ne. Har maulidi an ce shi Bello Turji yayi. Eh, har maulidi sun yi. Ka gani, almajiran sirasul jarima ne. Kuma nan suka buɗe baki, wai su ne suke ce, su ne suke buɗe baki cewa Ahlus sunna yan ta'adda. Ce yan ta'adda, wai mu ne Boko Haram. Alhalin duk duniyar Najeriya ba wanda suka yi yaƙi Boko Haram irin malamanmu. Wallahi babu. Wato Allah yana so ya wanke bawansa sai ya kawo hanyoyi. Kaga lokacin da suke ta yaƙi da Boko Haram ba a san za a zuwa musu shari'a gaba ba. Wallahi lokacin ba wani ɗan ɗariƙa da ya fito ya magana a kansu. Babu. Amma na rashin kunya yanzu mu suke kira wai Boko Haram. To Allah zai mana hisabi da ku, musamman kuma masu ilimin cikin malaman su. Na'am, da aka tana cikin sabo mafi girma, bid'a laifin ta yafi kowane irin sabo da ake in ba shirka ba. Shirka ne kawai yafi bid'a. Allah kare mu da ita. Qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama inna khairal hadithi kitabullah. Annabi ya ce mafi alkhairin zance shine littafin Allah. Wa khairal huda, mafi alkhairin shiriya kuma, ko kuma wa khairul hadi, mafi alkhairin tafarki shine hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ko alhuda ko alhadi. In an ce alhadi shine tafarki, an ce alhuda kuma shine mene? Shiriya. Wato mafi alkhairin tafarki shine tafarkin annabi. Ba tafarkin wani da ya kai na annabin Allah. Da ukulla qaulin inda qauli Muhammadin. Daga annabi ya faɗa an hura tashi. Ai Maliku ya ce kaza, Allah jikan Maliku, na annabi za mu ɗauka. Ai Shafi ya ce kaza, Allah jikan Shafi, na annabi za mu ɗauka. Ai wani ya ce kaza, Allah jikansa, na annabi za mu ɗauka. Yawa da biya duk in an tara su ba su kai farcen annabi ba. Da Rasulullahi laysa lahu mathilun wala kufu'un lahu fil alamin. In dai a shari'a ne annabi bai da sa'a. Yawwa, ba ruwanka da cewa malam wane ya saba, wane ya saba. In dai ya saba wani annabi to ajiye masa ka ɗauki nashi. Amma yanzu wai gwanin cewa ne cikin ilimi. A ji ma wato ka kauce wa hadisi. Ka je ka ɗauki wani saɓani to ka gwane. Amma yanzu wai zafin kai ne ka ringa ɗaukan ma hadisan annabi. Wala duk wanda ya ji hadisan annabi zafin kai ne, arni ne, ba musulmi ba ne. Wala ridda ne. Ka ɗauki hadisan annabin Allah zafin kai. Su sabon annabin Allah su lokacin ba wannan musu. Su an sabon annabi daga annabi ya ce ku aikata ba sa tsaya su yi. Mu ne yanzu da za a zo a ce to yanzu wannan umarnin na wajibi ne ko kuma na wato na istihbabi ne, mustahabi ne ko na wajibi. Amma su sabai ba su haka. Annabin Allah da ya zo ce kowa ya zauna yin da yake, Ibnu Mas'udin kafansa ɗaya tana waje ɗaya tana ciki, a haka ya zauna. Bai za a ba tunanin to shin umarnin annabin nan kan na wajibi ko na mustahabi ne? Wa'annan sai mu yan baya. Manzo Allah sassa mai zo ce Allah ya haramta giya, kowa ya zai zubar da gidan gidansa. Ibn Abbas ya ce wallahi sai da giya ta gudana kamar ruwa a garin Madina. Masu sun fara to wannan wani irin umarni ne? Wannan sai mu yan baya. Wanda ina tabbata ai mahaifanmu ba za su taɓa umurtar mu ce wannan wani irin abin nan ba ne. Annabi zai hani ka tana cewa to wani irin hani ne? Hanin na karahiya ne ko na abin nan? Eh, tabbas akwai hanin da yafi wani hanin yafi wani hanin. Akwai umarnin da wani umarnin yafi wani umarni. Amma maganar manzo Allah ba ta wasa ba. In dai annabi ya ce mu yi, a ba abin wasa ba ne. Idan annabi Allah ya ce mu bari, ba abin wasa ba ne. To amma yau musulmai Ahlus sunna wal jama'a wai zafin kai ne ma ka ringa ɗauka hadisi annabi kana aiki da su, zafin kai ne. Baka ɗan yi falsafa ka yi tankaɗe ta ka ɗauki abin da ka ga dama ba. Allah ya rufa mana asiri. Wa khairal alhadi, fiyayyen tafarki, hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri, mafi sharrin lamari kuma muhdathatuha, sababbinta kagaggu. Wa kulla bid'atin dalala, amma ya ce ko ta bid'a bata ce. Da haka ba wata bid'a mai kyau. In dai kari ne a addini, kowaye ya kirkiro, wallahi tallahi bata ne. Kowaye shi. Yawa, shi yasa mu kowace bid'a mu a gurin mu ba wata ƙaramin bid'a ma fa. In dai annabi bai yi ba muna yakanta. Yanzu ka misali carbi, akwai malaman da suna ga har a cikin malaman mu na sunna zaka yi dan carbi in ka riƙe shi a matsayin wasila, sannan suka sassanya ka'idodi. To amma a gurin mu bai da asali, tunda annabi bai ja ba. Wa khairul huda huda Muhammadin, wa khairul hadi hadi Muhammad sallallahu. Idan da alkain da annabi ya ja, tunda ya akwai lilan a lokacinsa, akwai ƙwallon magaryan a lokacinsa, akwai robobin da za a jajjona a lokacinsa, amma annabi bai ja ba. Bal ma cewa yayi ayi da yatsu, ya zuwa umarninsa, ya zuwa aikinsa.
Hadisi a cikin Sunan Abi Dawud, Ibn Amr ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqidu tasbiha bi yamini, ya ce na ga annabi Allah yana lissafa tasbihi da hannunsa na dama. Kaga ya zo a aikin annabi. Haka na umarninsa ya ce ku yi da yatsu, fa innahunna mas'ulatun mustantaqatun yawmal qiyama. Za a tambaye su nan tashin kiyama, za a nemi su yi magana, za su ba da shaida. Amma wannan tsinken, wato me yake da suna, waɗannan robobi da ake haɗawa daga China, dan dama asali irin ticocin nan na China su suke rikewa. Da aka ga musulmai suna yi sai ana kawowa. Yanzu ko wanda ake kawo daga Saudiya ga sa made in China ne, ba a Saudiya ake. Ina fata an gane.
Yanzu ga counter.
Ga counter wancan ƙarami na hannun nan da ake yi. Wanda kuma wani abun ban haushi shine su fa wanda suke ƙoƙarin kawo fatawan carbi a nan, zaka samu su kansu malaman duniyan da suke halatta, zaka samu ne suna sa masa kaidi. Na farko suna sawa ba wai ka fito kana yawo da shi ba, sun sa wannan kaidin. Sannan ka tabbatar yi da hannu shi yafi falala. To yanzu dan Allah waye za a bashi miliyan 1 da ₦1,000 ya ɗauki 1,000 ne ya bar miliyan 1, inda yana da hankali? To an ce maka shi yafi falala, ka tabbatar. To abin na rasa gane yayi. Eh, an ce shi yafi falala. Allah ya rufa asiri. Kaji mutum waya yana rudewa ne. Eh, to in kana rudewa irin tsofi wanda suke rudewa ba su yi wannan, sai a ce su dan dama dama. Amma wanda ke cewa yana rudewa wannan, da zaka bashi 100,000 tsaf zai lissafa su bai bata ba.
Kan ma fashi ake.
Fashion a dama kai ai su kan bayan bid'a riya suke da su. Za ga dogon jarbi ana bata taɗi kuma ana jan shi. Saboda da su an ba su kai duk wani zikiri na sunna, duk wani zikiri na sunna zaka yin shi da yatsa. Duk zikirin da ka ji an ce sai ka ɗauki carbi, to an shiga layin bid'a kenan. Shi an ce in yawa ya gari zikiri ya ce la ilaha sau 1,000 ko 2,000, kaga ya nemi carbi. To haka ba wayi suke yi ba. Za a ga mutum munafiki kuna ta taɗi kuma yana ja. Allah ya ruba asiri. Da haka dai ire-iren waɗannan abubuwan, ko da an samu wasu malaman sunna, ko Ibnu Taymiya yana ga babu laifi a ja, shi ma ya kawo irin dalilai na shi, duk da dalilan da ya kawo mafi yawan su rubabbu ne. Da wai akwai wannan hadisin Safiya da Annabi Allah yake cewa ba zan nuna miki abin da yafi falala ba. Wanda ya ce abin da yafi falala, sai nuna kenan wancan din ma yana da falala, amma dai wannan shi yafi falala. Duk da irin wannan dalilan suka kawo. To Allah ji kan sai Ibnu Taymiya, mun bar musu a matsayin mu na albamu ma kai a gaban su kan ma mu ba mu san komai ba. Wallahi a gaban su Ibnu Taymiya ko iya hada baki ba mu yi ba. Amma dai gaskiya ita ce wajibi a bi. Ina fata an gane. Jayyid, daga kowace bid'a wato bata ce. Rawahu Muslim. Hal yujadu fil Islami bid'atun hasana? To malai yake ce a cikin musulunci akwai wata bid'a mai kyau? Malai ce la yujadu fil Islami bid'atun hasana, babu a cikin musulunci wata bid'a mai kyau. A ce wai ƙari ne kuma mai kyau ne, babu. Ina fata an gane. Da mun da mai kyau ne da annabi yayi. Kai yanzu shin ka gano na abu mai kyau da shi annabi ya gano ba? Kaga abin akwai ba matsala babba. Kamar yanzu cewa kake na gano, shi yasa Imam Malik ya cewa mani bitada'a fil islam bid'atan yara hasana faqad za'ama anna Muhammadan khana risala. Imam Malik ya cewa wanda ya kirkiri wata bid'a, ya kalli wannan bid'ar mai kyau ce, to kaman fa yana cewa annabi Muhammad ya ha'inci mene, ya ha'inci saƙon da ya bin nan. Alhalin annabin Allah ya isar da sako. Annabi Allah a hajjatul wada ya tsaya yake cewa hal ballaght, shin na isar da sako? Suka ce ka isar. Yace shin na isar? Sai daga ya ce Allahumma shahad. Wani sahabin annabi Allah Salman ya ce annabin Allah ba abun da ya bari sai da ya ba mu labari akan shi, ya isar mana da sako akan shi har tsuntsun da ke sama. Sai wani bai yake ce masa hatta al-khira'a, har abin da ya shafi ladduban shiga bayan gida ya koyar da ku? Yace hatta al-khira'a, har abin da ya shafi ladduban bayan gida annabi ya koyar da mu. In ka shiga bayan gida, ta inda zaka shiga, da kafan da zaka shiga, da kafan da zaka fito. Ina ba ta an gane. In ka shiga bayan gida, ina zaka fuskanta, ina zaka bawa baya, halin da zaka yi amfani da shi a wannan bayan gidan, addu'an da zaka yi in ka fito. Shi yasa Allah ji kan Dakta ya ce kashi yafi maulidi. Kaga wannan duk a shiga bayan gida ne akwai wannan babuka. Duk littafin ka ji na hadisi akwai hadisi akai, amma a cikin littafin abin nan babu babin maulidi. Shi da wannan rikitacce na Kano, Audu mai kare, wanda ke gidan ɗan Kande, wato yake cewa wai ana cewa Sheikh Jafar dan ya yi ƙalubale, ce me a kawo mana babin maulidi.
A cikin Izziya ko a cikin Risala ko a ya ce sun manta ne ba su kawo ba dukkan su gabaki ɗaya, ko kuma suna da itikadin ba addini ba ne. Wasu zai na raddi wa Sheikh Jafar, yake cewa to ai wannan shiririta ne da jahilci irin naka Jafaru. Yace ai in zaka tambayi maulidi ba a wannan littafan zaka tambaya ba, wannan littafan fiqh ne, tambayi littafan sira. Wai idan ka je sira akwai babul maulud. To amma da yake mahaukaci ne, su a littafan sira da aka ce babul maulud ana nufin babin da ke bayani akan bikin maulidi. Me ma'anar maulidi? Shine aihuwa, babin aihuwan annabi ake nufi, ba wai babin bikin aihuwan annabi ba. To amma in bid'a ka san ko da yaushe suna neman abin nan. Allah ya riba, Allah ya raba, ya kare mu daga sharrin su. Qala sam kullu bid'atin dalala, annabi ya ce ko ta bid'a ba ta ce, rawahu Muslim. Mal mawqifu min ahli al bid'ah? To ba malam zai baro aiki, ya ce meye matsaya game da yan bid'a? Kai ahli sunna wata matsaya yake so ka tsaya da yan bid'a? Yace alwajibu alhadaru min ahli al bid'ah, wajibi shine a tsoratar akan yan bid'a, ce a nisance su, a yi kaffa kaffa da su, kar a saurare su, kar a haɗu da su a zauna ana murmushi, ana runguman juna, ana cin naman kaza, kar a yabe su, kar a abin nan ɗinsu, ana hotuna, ana bidiyo. Malam ce alwajibu alhadaru min ahli bid'ah, wajibi shine a tsoratar, a ce ku yi hankali da sirasul jarima. Yawa, wajibi ne, ba wani zancen abin da zai haɗa mu da su. Alhadar wa tahdhiri min, da tsoratarwa a kansu, wa tarku mujalasatihim, da barin zama tare da su, wan nazar fi kutubihim, da wato duba cikin littafansu. Shi ma kawai ka ɗauko littafan yan bidiya duk ɓata lokaci ne, in dai ba raddi zaka musu ba. Amma raddi zaka musu to yana daidai da ɗauko Bible a karanta shi. Ai yanzu haka ba za ka karanta Bible ba, amma za ka musu raddi ka ciro da kwabansu da ƙarerin sai ka ɗauko. To haka nan idan za ka yi musu raddi sai ka ɗauko Jawahirul Ma'ani. Daga sun Musa ce, sun Musa an ce kuna kaza na shirka, sun ce to gashi na Jawahirul Ma'ani. Daga sun ce to ga Alifada Alhamadiyya, ga Alyaqutatul Farida, yawa yana ciki, ga cika Addurratul Kharida, ga Rihilat na Shehu da bargaza da ya ringa yi a ciki. Da haka idan raddi za a musu sai a karanta. Ni can za ka gana karanta littafin yan bida kawai raddi zan musu, amma ba haka ba ni wallahi ban da ma lokacin karanta su. Yawa, ga littafan tafsiri malam, ga su Ibnu Taimiya, su manyan malaman tafsiri, ka tsaya irin wannan mahaukatan. Sai dai kawai in kaga mun ɗauko su Pasto Inyasi, sai dai kawai za mu musu raddi. Amma wallahi in ba raddi ba ne, abin kyama ne ma ka tsaya kana karanta wannan littafan su. Ina ba ta an gane. Eh ma na sosai ma, sosai ma. Ai barnan shi bai gaza na fastocin ba, bai gaza ba. Na'am, wa tarku mujalasatihim wan nazar fi kutubihim, da barin zama tare da su da zama a majalisunsu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas cewa la tujalis ahlal ahwa, kar ka zauna da masu son zuciya, wato yan bid'a, fa inna mujalasatuhu mamradatun lil qulubi, domin zama da su takan sanya wa zuciya rashin lafiya. Mutum yakan kamu da cutar rashin lafiyan zuciya. Na farko, idan kana zama da yan bid'a, kuna taɗi, kuna dariya, kuna murmushi, na farko, abu na farko da za su sa maka shine wato sassauci ga mai sabo, sabo kuma mafi muni. Na farko za su ce da maka alwala wal bara. Na biyu za su sanya maka mujamala, da aka dinga jin to ai ana tare, dole a dan dinga ɗaga kafa wa juna. Akwai wani mutumi na tun muna secondary muke, tun JS1 muke tare da shi, dan ɗariƙa ne. Wallahi idan muka kamo hanya da shi lokacin tare muke dawa, idan muka fara buga mukabala sai mun yi su santaral da kafa tun da conference. Dama santaral muke rabuwa, ya yanka ya hanyar shi ni ma ina. To tun daga cikin conference muka fara buga mukabala sai mun yi so santaral sai mu rabu a gurin. Kullum haka muke da shi, ko muna tare da shi kullum yaumin. To har yanzu muna tare da shi. To idan na dan sa wani status haka na dan suka, kuma har yanzu yana bid'ansa, amma sai dai alhamdulillah wallahi ya sauka ɓangare ka iya ce 50 cikin 100, tunda za ga yana sa malaman sunna a status ɗinsa. Kawai dai abin da har yanzu da ɗan sora-sora ne. To wani sa'in na ɗan sa abin da ya shafi ɗan sukan sirasul jarima ko a status ya ce kada makalla ɗan ringa raga. To ai abin haka yake ne ai. In an ragan kuma shikenan addinin sai ya samu matsala, sai ya ce gaskiya haka ne kuma. Wala alhamdulillah, da kan yana kyamun sunna sosai, yana kyamun, amma wallahi yanzu ga ya sa Har irin su dakta wani sa'an zaka yana sa a status ɗin shi. Kaga an samu ci gaba sosai. Amin summa amin. To kusantan su da yi yakan jawo a yi musu mujamala. Yakan ja yanzu ana tare kawai a haɗa kai. Yanzu akwai malaman ƙungiyar da da suna an san su da karan tsaye bidiya, wala yanzu ba za su iya ba. Me yasa? Su da an haɗe an jone. Allah ya rufe asiri. Allah ka kare mu daga komawa baya bayan mun shige gaba. Allah ka sa kar sakan da muke yi da kanmu daga baya mu zo mu warware ta. La takunu kallazi naqadat ghazlaha. Yawa Allah ce kar kasance kamar wanda ta warware wato zaranta bayan ta saka ita da kanta kuma ta ringa warware. Allah ce kar ku zamo kamar haka. Da kana kan abu kayi yaƙinin sa, kuma ba ka fara sauka akan wannan abu, kana da yaƙinin sa, amma wasu sabbu ba su sa kai sakwa-sakwa da su. Ce yarinta ne, a lokacin muna da yarinta. Wani da tashi haka ya faɗa, maimakon ba ya ce lokacin akwai ɗan ƙarancin ilimi, amma yanzu na ɗan ƙara bincike, amma wai yarinta. To duk malaman musulunci da suka aiki wa musulunci suna yara ne. Duk su Ibnu Taymiyyah da kake lokacin gwagwarmayar suna yin shekara 17 ne, 20 da. Wallahi 17, 20 da a lokacin suka aiki wa musulunci. Dukai 99 masu aiki wa musulunci matasa ne. Ashabul Kahfi menene su? Allah ta innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Sahabbai da suke fita gudun yaƙin nan karkar wasu dattijai ne ba, yan shekara 18 ne, 23, 21, su ne fa suka kawo mana musuluncin nan. Akwai wanda annabin Allah ya rasu duka duka shekarunsu bai wuce 18 ba a cikin manyan sahabban nan wanda muke jin sunansu. To maimakon ka ce lokacin to akwai ɗan ƙarancin ilimi, to dama ba ƙarancin ilimi ba ne, a son zuciya ne. Yanzu an fara tunanin neman ƙuri'a ne. Maimakon ma ka fito musu ƙarara ka ce ya koyi wannan yan bid'an ku sani ni ahlus sunna ne wal jama'a, amma wallahi innahu zan muku adalci. Yawa ku yi addinin ku, mu mami irin naku na bid'a, mu mami namu da sunna. Ba zan hana ku addinin ku ba, la ikraha fid dini. Yawa ku bani ƙuri'a, amma dai ba wani abu da zai kasance wato ni ahlus sunna ne, ban sauka akan duk wani abin da nake sauka ba. Cewa da ne maulidi biɗa ne, biɗa ne, har yanzu ina kai. Cewa da ne carbi biɗa ne, har yanzu ina kai, ban sauka ba, amma dai zan muku adalci, ku zaɓe ni. Ya zama to irin kamfe ɗin da zaka musu, irin kamfe ɗin da zaka yi wa kiristoci. Ya ku kiristoci, ku zo ku zaɓe ni. Eh, ni ba kirista ba ne, kuma ban yadda Isa dan Allah ba ne, ban yadda Allah ɗayan uku ba ne, amma wallahi zan muku adalci. Shi kenan su gane ka stand ɗinka shi ke, ko ba haka ba ne? To wallahi ta yi an kai haka masu zaɓe ka.
Ko baka ci ba, ka tsira da mutum.
Ka tsira da mutuncinka. Amma ba su yanzu ci sai ke wani wabawa ne ke ta musu rufa rufa. Har sun gano. Ba kwanan da jaki ba ka ji mu ke cewa dama na gaya muku wallahi in mutanen nan suka samu dama. Mai guduma ma shi ma kafin ya mutu ya yi ta faɗan wannan. Ya ce wai a nan mali haka aka je su salafiya salafawa suka ringa zuwa makabartan waliyai, haka za a tono mutum, wani za a gan shi yana nan a ɗanye, su sa gatari su fasa ƙirjinsa. Mutanen nan ba za su taɓa son ku ba wallahi, in dai ka ahlu sunna ne, don mujamalanka, don raba kafanka, wallahi ba za su soka ba. Abu ɗaya za ka yi ka soka su soka shine ka koma ɗan ɗariƙa. Yawa shi yasa mu Allah ya raba mu da mujamala. Ya Allah ka sa duk lokacin da za mu lalace mu fara irin wannan, Allah ka ɗauki ranmu. Allah kada kai mu wannan lokacin. Lokacin da za mu ɗauki sunna sakwakwa a zo a haɗa baki a abin nan, Allah kada kai mu wannan lokacin. Na'am. Qala al-imam al-Baghawi, to ba qiwamu sunna kenan. Imam al-Baghawi yana cikin manya-manyan malaman musulunci, yana da littafin tafsiri. Waye zai gama sunan tafsirin al-Baghawi? Waye zai gama sunan tafsirin shi? Eh, duk wanda ya faɗa zan kawo masa kyautar littafi. Tafsirin Imam al-Baghawi, subhanallah, yana cikin fa ummahatul kutub na tafsiri. Aha, eh, la, wannan Shankiti shine mai Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Wannan na zamani ne, amma shi Bagawi ya ɗan kwana biyu. Ba wanda ya san tafsirin Bagawi? La. To mu ba da asamin ko mu faɗa. Ma'alimut Tanzil shine sunan tafsirin shi, Ma'alimut Tanzil, Imam al-Baghawi. Ya kamata irin wannan littafan duk kusan su ba. Yanzu wani ya ce masa tafsirin Ibn Kasir, bai ma san sunan shi ba. Me tafsirin Ibn Kasir ne sunan shi?
Ba sunan shi ba, me sunan tafsirin sa? Ibn Kathir. Shi ba sunan tafsir, inna lillahi wa inna. Tafsirul Qur'anul Azim shine sunan tafsirin Ibn Kathir. Daga cikin tambayoyin da aka mun a wannan shekaran, suka ce akwai wani malami da ke cikin malaman musulunci yana tafsirin Al-Qur'anul Azim bayan Ibn Kasir. To akwai wani sufi da ake ce masa Tasturi, yana ta tafsirin. Sai na gaya musu wannan, sai suka ce a ba shi ba ne, amma ni ba dai har yanzu ban san ɗayan ba. To ya kamata irin wannan sai Ibn Kathir, sai Ibn Jarir. Yanzu Qurtubi ma ba san sunan tafsirin shi ba. Me sunan tafsirin Qurtubi? Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an shine Qurtubi. Aha, mun yi, okay, mun yi daura fa ta kwana nawa? Kwana 20, Manahijul Mufassirin. Yadda da yawa ba a santa ba, amma mun yi daura manhajin masu tafsiri, yadda muka kawo masu tafsiri kusan sun kai mutum 30, kowa muna faɗan tarihinsa da kuma tsarin littafinsa. Ina ga wata shekara muka yi abu alwala a je a neme ta, yana cikin Telegram, group na Telegram. Imam Al-Azini ne kana ta bayani yau. Yaushe aka yi ta? 22 ko 2022, Manahijul Mufassirin, kamar a Ramadan muka yi dauran. Ai mun faɗa wannan sunan tafsirin. Yawa, irin su na Suyuti, irin suna wato Mawardi, ƙarshen 2022 ko? Yawa, irin su Mawardi, ire-iren wa'annan duk mun faɗi irin su. Yanzu ko Zamakhshari ma wannan ba mutum ba a san tafsirin shi ba. Irin su Sa'adi, duk mun yi bayani akan tafsirin su. Har ma na yan bid'a irin su na Sayyid Qutb, an yi bayani akan tafsirin Fi Zilalil Qur'an a wannan lokacin. Na'am. Da haka Imam Al-Baghawi yake cewa wa qad madat sahabatu, ya ce da hakika sahabbai sun shuɗe, wa tabi'una, da tabi'ai almajiran sahabbai, wa atba'uhum, da almajiran almajiran sahabbai, wa ulama'us sunani, da malaman sunna, ala hadha, akan haka, mujma'ina, sun yi ijma'i, muttafiqina, sun yi ittifaqi, ala mu'adati ahli bid'i wa muhajaratihim, akan gaba da yan bid'a da ƙaurace musu. Imam Loga ya ce malamai sun yi ijma'i, sun yi ittifaqi. Yanzu da Allah malamai waɗanda suke jonewa da yan bid'a suke ba san wannan ba ne? Wala sun sani, wala sun karanta, sun sani. San zuciya ne kawai, wasu masalih ne na duniya ta haɗa su. Yawa, su yan siyasa so suke ku haɗe ku kawo mana ƙuri'a. Yawa, da haka in an haɗa a gaban yan siyasa lokacin kan kowa daidai ne. Allah ya kiyaye, Allah ya rufa mana asiri. Yawa, shi yasa neman karatun nan mu ta yi shi tare da mene? Da sana'a. Kullum abin da nake faɗa mana kenan. Kana ni zuwa neman karatun nan, kana wani ɗan fentin ka, to ka riƙe shi hannu bibbiyu. Yawa, in kana wani facin ka, ka riƙe shi hannu bibbiyu. In ɗinki kake, ka riƙe shi hannu bibbiyu. Yawa, ba a neman, musamman a wannan lokacin da idan ka ɗan yi noman ka, sai ka bari a gidan ka tafi neman karatu. Amma ba yanzu ba haka ba. Sai da dawa ya shiga dawa. Yawa, so mun haɗa da neman kuɗi. Yawa, ka nemi kuɗi kaman ba gobe, sannan ka haɗa da neman karatu. Yawa, sai ka zauna lafiya. Amma in ba haka ba, zai zamanto an yi ta wasan kura da kai. Yau fatawanka ta yau daban, ta wata shekara mai zuwa daban. Za a ji ka a nan, gobe a ji ka a nan. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mu. Da haka a cikin littafin shi na Sharhu Sunna na Bagawi, a juzi na farko, shafi na 127, ya ce wannan ittifaqi ne da ijma'in malamai akan ƙauracewa 'yan bid'a da yin gaba da su, da yin gaba da su. Yana cikin albughdu fillah, wato ƙiyayya cikin lamarin Ubangiji, wato shine ƙin 'yan bid'a, ka ji kana ƙin su, kana ƙyaman su. To amma yau Ahlus Sunna wal Jama'a wasu abin ma ya koma wai mu duk zafin kai ne haka. Wannan ka ji kana kyaman ɗan bid'a, duk zafin kai ne. Allah kar ka haɗa mu da su, Allah ka kare mu. Na'am, ma hukumu tarki sala? To malam ya shiga wani abu daban, ya kawo ya komo layin ma'asi. Me hukuncin barin sallah? Ka sa akwai matasan da sun kware gurin rashin sallah. Ƴan masu ɗan ƙoƙarin ciki shine su yi wata su bar wata. Amma daga cikin sallan da aka fi barinta shine asuba. Daga cikin sallan kuma da ta ɗan fi trending na kama an ɗan fi zuwan ta kamar magariba ne ko? Ana ɗan magariba tana ɗan trending a To da Allah, me yasa ma yake yawan zuwa magariba? Me dalili?
Mutum ma bai je ba dai za a gane dai kawai babu.
Yau dan ana lokaci yayi, ana ga dan duhu ko ana dan tattashi ana tafiya. An gama sabgogi. Ana mene? Ana daba, eh, wannan ma haka ne. Ana daba, kaga akwai kunna an kira ya silale shiga gida. Za arnancin shi zai bayyana wa mutane. Sai a ce kawai to bari a tashi a karasa. Amma sallan da aka fi rashin zuwan ta ita ce asubahi. To lallai mu ji tsoron Allah, har mu ustazan, kar a same ka da wasa da sallah. Yawwa, kar a same ka da wasa da sallah. Idan kana so ka zauna lafiya, Allah ce wasta'inu bis sabri was sala. Ku nemi agajin Ubangiji ta hanyar kama kafa da yin sallah da kuma haƙuri. Kar a same ka na wasa da sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan abubuwa suka masa zafi na duniya yakan ce ya bila arihna bis salah, ce tashi ka hutar da mu da sallah, kira sallah mu shiga sallah. Manzo Allah shi yasa yakan yi sallan dare har kafan shi takan dura ruwa, hatta tarima qadamahu, har digadigan su bi takan abin nan. Saboda manzo Allah ya ce ju'ilat qurratu aini bis salah, an sa jin daɗi na cikin sallah. Amma bai mu muna sallah Allah Allah muke a idar. Yanzu wani fa baya tashi lissafin sa ya shiga sallah, wala shi ya shiga sallah. Da yawan mu haka muke sallolin mu. Mutum daga ya kabbata sallah shikenan sai wani lissafi ya faɗo masa, sai wani abu da suka tattauna ya faɗo masa. So kaga mumini baya wasa da sallah. As-salatu imaduddin, baya ce sallah ita ce ginshiki na addini. To me hukuncin wanda ya bar sallah? Baya ce tarku salati kufurun, barin sallah kafirci ne. Li hadisi Jabirin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama inna bainar rajuli wa bainar shirki wal kufri tarku salat. Lalle tsakanin mutum ya zama kafiri ko mushriki shine barin sallah. Da haka shi yasa su yan mazhabin Hanabila da irin wa'annan dalilan suna tafiya qat'an wanda ya bar sallah kafiri ne, sawa'un ya barta da ganganci ne ko ya barta yana inkarin ta ne. Malamai suna tattaunawa, akwai wanda shi zai bar sallah dan bai yadda rukuni na cikin rukunin musulunci ba, yana inkarin ta ne ma, to kai tsaye wannan arni ne. Wani ijma'in malamai ne, ba wani wanda ya kauce. To amma akwai wanda shi ya batta ne kawai dan sakaci, kawai yana jin ana kiran asuba dan nauyin bacci da shedan ya sa masa na tsiya, sai kawai ya ki zuwa. Kaga wannan shi ya yadda sallah wajiba ce, amma tsiyan shi ne yanzu ya wato ya hana shi zuwa wannan sallah. To me hukuncin wannan? Shin za a kafirta shi, za a ce kafiri ne? To shine malamai suka yi ta saɓani. Su yan gurin Hanabila suna kawai kafiri ne in mutum ya bar sallah, sawa'un amdan au wato juhudan, da musu ya bari ko kuma da gangan, kawai arne ne a mazhabin Hanabila. To amma akwai wasu mazahib da suka bambance, suka ce idan mutum ya barta ta hanyar ya musa ne, to wannan kafiri ne. Amma idan bai Musa ba, ya yadda da ita, kawai dai iskanci ne irin nashi da rudi na shedan sai ya ki, to wannan ba a kafirta shi. Suka ce shari'a da a kama shi, shari'a a masa bulala, yau alkali ya masa bulala, a ce kuma dole ka yi sallah. Ina ba ta an gane. Su ma suna da irin dalilai nasu. Su wanda suka ce kafiri ne, dalilansu akwai wannan hadisi inna bayna rajuli wa bayna shirki. Sannan akwai ayan da Allah yake cewa in tabu wa aqamu salata fa ikhwanukum fid din, wa in tabu wa aqamu salata fa khallu sabilahum. Allah ce idan suka tuba suka tsayi da sallah wa atu zakka, suka ba da zakka, Allah ce fa ikhwanukum fid din, yan uwanku ne a addini. Kenan idan ba su tuba ba, ba su tsayi da sallah ba, ba su ba da zakka, kenan ba yan uwanku ba ne cikin addini. Sannan wani gwala ce fa khallu sabilahum, ku fita a sha'anin su, ku ƙyale su. Kenan idan ba su tuba sun tsayi da sallah sun ba da zakar, ku fita a hanyar su, ku yaƙe su. Da wannan ire-iren dalilan suka ce wanda ya bar sallah kafiri ne. Ina ba ta an gane. Amma su wancan masu fahimtan suke cewa a'a, akwai hadisai da manzo Allah yake cewa, wato annabin Allah, kamar da zuwa cikin Musnad al-Imami Ahmad, abubuwan Allah yana da dawawin guda uku, Allah yana da fayil guda uku. Wannan fayil din guda biyu Allah na iya gafarta su, guda ɗaya Allah baya gafarta shi. Fayil na farko shine shirka. Duk wanda ya wuce yana shirka, Allah ba zai yafe masa ba. An ji fayil na farko? Sai fayil na biyu, manzo Allah yake cewa hakki tsakanin bayi, wannan Allah ba ruwansa, in mai hakkin ne yafe khalas, in bai yafe ba kuma Allah zai masa kisasi. Sai kuma fayil na uku, mutum sai manzo yake cewa wani farilla da ya bari, kaman wata sallah da ya bari, in Allah ya so Ya kama shi, in Allah ya so ya yafe masa. Shi suka ce kenan idan da barin ta kafirci ne, ba zancen Allah ya so ya yafe. An gane? Da haka dai akwai sabanin malamai, kowane fahimta mutum ya ɗauka akwai adilla, amma dai wanda na fi samun nutsuwa shi shine wannan fahimta na ƙarshen. Wanda suka yi bayani mafi kyau akwai Ibn Rushd a cikin littafin shi Bidayatul Mujtahid. Har ma Ibn Rushd yake cewa idan aka ce mutum ya bar sallah kawai haka da ganganci ya bari, aka kafirta shi, cewa za a iya koma layin khawarij. Su ne suke kafirta mutum ta hanyar ayyuka al-ma'asi, ta hanyar sabo. Ina ba ta an gane. Yake cewa ana kafirta mutum ne ta hanyar mene? Ya kudirta wani abu da ya kasance na kafirci. Shi yasa muka ce idan mutum ya kudirta cewa yin sallan ba wajibi, muka ce wannan kafiri ne kai tsaye. Ina ba ta an gane. Wallahu alam. A bayan ka ji wani malami ya zo ya ce kafirai ne mutum ya abin nan, akwai dalilin su, kamar yadda mazhabin Hanabila. Shi zaka duk malaman mu Saudiyan nan fata wanda suke bayarwa kenan, saboda da Saudiya suna tafiya akan mazhabin Hanabila ne. Ina ba ta an gane. Shi yasa nan malam kai tsaye, tunda malamin dan Saudiya ne, kai tsaye ce kafirci ne. Amma kamar yadda na faɗa, mai neman ƙarin bayani ya koma shi wannan littafi na Ibn Rushd Bidayatul Mujtahid, sannan kuma da littafin Ibn al-Qayyim. Ibn al-Qayyim da littafin suna As-Salatu wa Hukmu Tarikaha, akan sallah da kuma hukuncin wanda ya batta. Ya kawo bayanan malamai bi tafsil. Ma hukumu takfiril muslimina bi ghairi haqqin? Me hukuncin kafirta musulmi ba tare da haƙƙi ba? Yawa mutum bai yi abin kafirci ba ka ce masa kafiri, me hukuncin wannan? Shi ma sai an yi taka tsantsan. Ba fa komai ba ne mutum ya ake kafirta shi. Yanzu wani dan bid'a dan ya zo yana maulidin shi fa bai, in ka halatta, in ka ce kafiri ne fa kai ta'addanci wa musulunci. Musulunci dan bid'a yana dan rawan shi na zikiri, ko ka tsaya akan bid'a ce. Amma da ka ce kafiri fa kai ta'addanci wa addinin musulunci, ka shiga layin khawarijawa. Su ne suke kafirta mutum da sabo. Shi a gurin khawarije, barawo kafiri ne, mazinaci kafiri ne, dan bid'a kafiri ne, su kawai sabo kawai, mai sabo kafiri ne a gurin su. To na layin khawarijawa kenan. Ina fata an gane. Mana ke cewa muharramun, haramun ne kafirta musulmi ta hanyar yin dan yayi sabo. Wa min ashaddi dhunubi, yana cikin zunubai mafiya tsanani. Qala Rasul sam ayyuma rajulin qala li akihi ya kafir. A duk lokacin da mutum ya ce wa dan uwansa ya kai kafiri, faqad ba biha ahaduhuma, to ɗaya daga cikin su ya koma da wannan kalma. Wai ma'ana idan mutum ka ce na kafiri, to kai sai ka ɗauka ko shi. In kana kama qala wa illa raja'at alaihi. Idan ya kasance kafirin ne ya abin da zai kafirtar da shi, shikenan ya zama kafirin. Amma fa inda ya abin da zai kafircin mutu, wannan kalmar za ta dawo kan wanda ya faɗi ta. Kaga kenan babban hatsari ne. Shi yasa wannan raba kaulasin din fa sai muna yi muna taka tsantsan. Yawa a raba ta akan wanda ta cancanta. Su din ma ba takfirul muayyan ba, takfirul ta'yin. Ahlus sunna ba sa wannan. Shi yasa ba za ku taba ji mun ware asar rasul jima mun ce rasul jarima mun ce arne ba ne, ba ma wannan. Sai dai mu ce wanda ya ce salatul fati tafi qur'ani arne ne. Kaga hukunci muka ambata. Wanda ya ce salatul qur'ani tafi, wannan akafiri ne, akafiri ne. Wanda ya zagi matan annabi, wannan kafiri ne. Kaga hukunci muka ambata. Ba ma ware mu ce wani mu ba da adireshin shi mu ce arne ne. Yawa sai dai wanda ya cika sharuɗa. Akwai mawane wanda kaga ya cika sharuɗa sun cika a kan shi, sannan abubuwan da za su kore a kafirta shin su ma sun cika, shi kenan sai a sake masa kaulasin a shige. Yawa shi yasa ne na ce ni a fahimta na masu suka ba musulmi ba ne. Yawa ban ce wani ya yi tarayya da ni akan wannan ba, amma ni dai fahimta na masu suka ba musulmi ba ne. Yawa wannan ni shine fahimta na. Eh, wallahu a'lam. Wallahi ni fahimta na yana dai abubuwan da yake yin nan iskanci ne kawai. Ana ba daga cikin sharuɗan da suka ce ana ba wanda misali, akwai misali wanda ya aikin kafirci da jahilci. Shin kare tarihi da ke nan da jahilci yake abin nan? Wala da gangan ne. Akwai hadisin da ke faɗan ma'anarsa, shi ma ya san ba haka ba ne. Sannan suka ce da mantuwa, cikin mantuwa yake yi? Sabakul lisan, kuskure, cikin kuskure yake yi? Ba cikin kuskure yake yi ba. Cikin yana da tawili, shi ma tawilin kashi biyu ne. Akwai sa'iq, akwai gairu sa'iq. Akwai tawilin da malamai suke karɓa, akwai tawilin da ba a karɓa. Kawai ka zo da gangan ba wani ilimi, ka ɗebo hadisan annabin Allah ka musu fassarin iskanci. Wala ni shi yasa nace ni a guri na ba su suka arni ne. Ni dai wannan shine fahimta na. In na yi kuskure Allah ya yafe min. Na'am. Tambaya ta 92: ma wajibul muslimi tuja ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam?
To menene wajibi akan musulmi a mafuskantan sahabban annabin Allah? Malam ce alwajibu muhabbatuhum, wajibi shine son su, wa atiqadu annahum afdalun nas, da kuma kudirtawa kan cewa su ne mafi girman cikin mutane a cikin halittun duniya. Ba a yi wanda ya kai sabon annabin Allah falala ba, ba a yi kaman su ba. Duniya ba ta taɓa wasu mutane irinsu ba, sai ka kudirta haka. Ba'da al-anbiya wa rasul alaihi wasallam, bayan annabawa da manzanni su ne kawai suka fi sabon annabin Allah. Amma duk wani wali da ka ji labarinsa a duniya, to yana kasan sabon annabin Allah ne. A can al'ummomin baya fa, idan an samu manya-manyan waliyai al'ummomin baya, kamar misalin suwa? A irin yawan irin su Shehu ya uka, sun Shehu Nasara, yawa waliyan Allah ne, to amma duk suna ƙarƙashin sabon annabin Allah. Bayan su fa, irin su Khidir, duk da Khidir magana mafi inganci annabi ne shi, ba abin nan ba. Irin su Zulkarnain, Salman Farisi ai sabin annabi ne. Wane? Salman na lokacin annabi Nuhu? Wani Salman ne na lokacin annabi Nuhu? Wallahi ban san shi ba, wanne ne? Ko wanda aka ce mai gasa kifi a rana? Wannan ƙarya ne ma, tatsuniya ne inda wannan. Wai shine iya ruwan tufa ne ya tsaya masa a iya gwiwansa, kwabri ya bashe ruwan ba ya shanya komai rana a duniya wa, amma shi wa iya kwabrin shi ya tsaya tsabiya da tsayi da girma. To wannan tatsuniya ne. Eh, wannan Daniel, wannan yaron da ya zo kisan suratul Buruj, ai shi ma cikin waliyai, amma duk suna kasan sabon annabin Allah. Ina ba ta an gane. Wa kaful lisani anil kalami fihim, da kame harce akan magana akan su, illa bi dhikril hasan, sai dai idan zaka ambaci abu ne mai kyau sai ka ambaci shi akan sahabi, amma in mummuna abu da ka faɗa to ka kama abin nan. Shi yasa malai suke cewa daga cikin abin nan shine alkaffu amma shajara bainahum, kamewa kan abin da duk ya faru tsakanin sahabbai. Ba yaki ya faru tsakanin su ba, to ba ruwanka ka zo kana zagin wani kana cewa ai Muawiya kaza kaza shine ba gaskiya, Aliyu shine da gaskiya, ko Aisha ita ce. Kana haka ka zama arni, zaka bar musulunci. Wal kaffu amma shajara bainahum, dukkan su yan aljanna ne. Imam al-Qahtani ya ce da'a ma jara bain as-sahabati fil wagha bi suyufihim yawm al-taqal jama'an, ce ka bar abin da ya faru tsakanin sahabbai a filin yaƙi, dukkan su da wanda ya kashe da wanda ya kisan duk yan aljanna ne. To kai me yana ka? Tilka ummatun qad khalat. Duk wannan wanda yanzu misali abu ne ya faru tsakanin iyayen mutum, mahaifiyan mutum da mahaifin mutum, sai mutum ya ce zai shiga ya goyi bayan wani, musamman ma kuma wani rikici ne tsakanin su, kai bai ma shafe ka ba. Kamar na sabon na ai tsakanin su ne bai shafe mu ba. Yanzu idan ka mutu baka san rikicin da ya faru tsakanin sahabbai ba, Allah zai tambaye ka kai? To kamar irin wannan ne fa sai mutum ya ce ina layin baba ni kan, ko ina layin mama, ko kuma mutum kaga ya zama dan banza kenan. Kaga ba na'am, jahilai suna shiga, amma irin wannan rikicin kai ba ruwanka. In ka samu dama ka sulhunta, ka sulhunta. In baka samu dama ba ka musu addu'a duka biyu, Allah ya kawo sauƙi. Ko ba haka ba? Da aka kamewa akan abin da ya safa. Amma wannan zindikin kanan ya ce a ina, ya ce an kame, wai cewa wai a kame, ya ce ba gaskiya ba kenan, dole a fito a yi bayani. Allah ya kiyaye. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa yahrumu sabbu ahadin min as-sahaba. Malik ya cewa ya haramta, haramun ne zagin ɗaya daga cikin sahabbai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbai na. Fa wallazi nafsi bi, ina rantsuwa da wanda raina yake hannunsa, law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaban, da ɗaya daga cikin ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zira ne, ma balaga mudda ahadin wala nasifa, ba zai kai mudu ɗaya na sahabi ko rabin mudun sahabi ba. Yau a kaddara ka ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinare. Dutsen Uhud dutse ne mai tsayin gaske, mai tsawon gaske. To da za ka sadaukar da sadakar da wannan na zinare, bai kai girman mudu ɗaya na sahabi ko rabin mudun sahabi ba. Soyayya da su sun ciyar a lokacin da ake matuƙar buƙatan a ciyar ɗin. Sun zo mana da addinin cikin bala'i. Dukan sabon nan fa ake, wani an kore shi a gari, wani an kore shi a gida, wani an ƙwace matan shi, wani an ƙwace shagon shi, wani yaron shago ne an kore shi. Hijira fa da sabai ɗin nan za su yi a fake ba suka ringa suna guduwa.
Cikin dare mutum zai lalle ka, wai hijiran ma wai baka isa ka yi ba. Ka ji ba kafiri da kafirci. Sun ki yin addinin kuma kowa ba za ku yi ba, kuma baka isa ka je garin Madinan ma ka yi ba. Da ga yi mutum ya lalle ka cikin dare ya fita da gudu ya gudu. Wanda suka fita ana ganin su irin su Umar ne. Shi kama yadda kuduban shaka ba. Ya ce duk mai son uwarsa ta rasa ɗato ya tare ni a hanya. Mai son ‘'ya'yansa su zama marayu to gani zan fita. Mai son matarsa ta zama bazawara to ba haɗa a hanya. Yawa. Shi kuma wannan Suhaibin Rumi yana cikin hanya ne. Ya suka biyo shi. Sai hango su. Suna maza ka tsaya. Yana can nesa sai ce musu to kun san ni gwani ne wurin harbi. Ya ce wallahi zan ba ku zaɓi. In kun zaɓa duk wanda kuka zaɓa ni daidai ne a gurina. Ina da kuɗi na na rufe shi a garin Makka a guri kaza. In kun ga ba ku je ku juya ku tafi ku bar ni ci gaba da tafiya na. In kuma ku ce ai kun kama ni. Ya ce to wallahi kafin ku karasa kowa ya karɓi kibiya da ɗaya. To a lokacin da suka tabbatar hakan zai iya faruwa, suka koma suka ɗauki wato dukiyar nan. Wasu masana ga kan shi wannan ya ta sako minan nasu mai yashri nafsahu ibtigha mardatillah. A cikin mutane akwai wanda ke sai da ransa don neman yardan Allah. Ya ce su je su ɗauki dukiya amma kawai su bashe wannan hijiran. To irin waɗannan mutanen shine zaka zo wanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu. Su ne zaka zo kana zagi in ba rashin albarka ba. Yau ba sallan da yanzu ba da zama yi magariba ba. Dan Allah muna da yaƙini an karɓi magariban nan? Wallahi ba mu da yaƙini. Mu dai kawai mun yi ƙoƙarin mu iya ƙarfin mu iya imanin mu. Ko ba haka ba ne? Ramadana ya shige. Mun yi azumi watan Ramadana. Muna da yaƙini Allah ya karɓi Ramadana nan. Mu dai kawai mun yi shahadin mu ne, muna ga iya ƙarfin mu kenan. Ko ba haka ba? To amma su Allah ce ya karɓa. Wanda suka yi laifi ma Allah ce ya yafe musu. Wanda ba su je gurin yaƙin ma Allah ce ‘yan aljanna ne. La yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli ad-darar wal mujahidina fi sabilillah. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja. Allah ce wa kullan wa'ada Allahu husna. Da yazo akan kalmar shahada Allah yake cewa wa alzamahum kalimatat taqwa. Allah ya lizimta musu, ya wato ɗanfara musu kalmar la ilaha illallah. Allah ce wa kanu a haƙƙa biha, su suka fi cancantan wannan kalmar, wa ahala, Allah ce su ne ma abota ita. Yanzu ma tsinan ne wa da rikin zagin wa'annan addini. Allah ya rufa mana asiri, Allah ya kare mana imanin mu. Malam ce me dalili, mad dalilu ala fadli sahaba, me dalili akan falalan sahabbai? Ad-dalil qawlu ta'ala was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin. Allah ce waɗanda suka yi tserere ne a wurin shigan addinin musulunci, wato musulman farko kenan, su Abubakar, su Umar, su Uthman, su Ibn Mas'ud, ire-iren su su ne as-sabiquna al-awwaluna. Ya Allah ce min al-muhajirin, a cikin muhajirai wal ansar da kuma ansara, su ma akwai as-sabiquna a cikin su. Akwai wanda tun annabi yana garin Makka suka zo suka yi imani da shi. Wallazina tabauhum bi ihsan, da waɗanda suka biyo su da kyautatawa, sai Allah ce radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, su ma sun yarda da Allah. Duk wanda Allah ya yarda da shi kuma baya ƙara fushi da shi. Kaga dama saɓani ai kashi biyu ne, in ma ya zama to muhajir, in ma ansar. Sai Allah ce mina, da Allah ce as-sabiquna al-awwaluna, inda ya shiru khalas maganan tayi. Amma sai aka ƙara ce minal muhajirin wal ansari. Don da suka bi su Allah ce wa adda lahum jannatin, Allah wato tanada musu aljannoni ta jiri ta al-anhar, wanda wato ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su, khalidina fiha abadan. Allah ce za su dawwama cikin su har abada. Allah ce zalikal fawzul azim, kai wannan wani moro moro ne mai girma. Allah ka sanya mu cikin su. Malai ce man afdalus sahaba, a cikin sahabbai waye mafi falala cikin su? Malai ce afdalus sahabati al-khulafa'ul arba, mafi falala cikin sahabbai su ne wannan khalifofi guda huɗu, wa hum Abubakar, na farkon shine Abubakar Siddiq, thumma Umar bin Khattab, sai Umar, thumma Uthman bin Affan, sai Uthman, thumma Ali bin Abi Talib, thumma baqiyatul asharatul mubashirin bil janna. Sai ka karo mutum shida a cikin wanda aka musu albishir da aljanna, wato irin Sa'ad bin Abi Waqqas, Sa'id bin As, Abdurrahman bin Auf, aha, Talhat bin Ubaidillah, aha, Zubair bin al-Awwam, sai saura ɗaya Abu Ubaida ta mun faɗe shi, Ibn al-Jarrah. Mutum 10 nan su suka fi kowanne falala, amma wanda ya fi kowa falala a cikin shine Abubakar, na biyu shine Umar, wanda tun a lokacin annabin Allah sahabbai sukan ce wanda ya fi falala sai Abubakar ne sai Umar, kuma annabi na ji bai taɓa musu inkari ba, ya nuna ashe magana haka take. Sannan sai Sayyidina Abu Uthman, sai Ali. Duk da sun yi saɓani, Akan wa yafi falala. Bara mu bata lokaci akan sahabbai ba. Wancan shekaran karatun mu na Hikmatu min Tarikh akan sahabbai ne, mun yi zama 20. Shi ma karatukan suna nan, mai nema ya duba su a cikin gurbin Telegram namu. Mal maqsudu bi wulatil umuri, me ake nufi da wato ma'abota lamura, wato shugabanni? Yace hukamul muslimina, shugabannin musulmi su ne wulatul umur. Kaga wanda constitution ko democracy ta kawo shi ba shi ake magana ba. Ka san wasu da irin rashin hankalinsu, irin wannan shugabannin musulmi su ɗauko hukuncin su za a shugabannin democracy, wanda ya rantse ma da Qur'ani zai aiki wa demokuraɗiyya, roman demokuraɗiyya ko roman shirka da kafirci. Mu ai wannan demokuraɗiyyan a gurin mu kamar mushe take. Yawa bayin da muka iya ne. Yau da za mu samu dama, wala sai mun kauda democracy mun kawo shari'ar musulunci. Wallahi da zaman to barawo Qur'ani ne zai hukunta shi, mazinaci Qur'ani zai hukunta shi. Wallahi da muna da dama sai mun, amma bayan da muka iya. Mu ma mun zo mun ga turawan mulkin mallakan nan ne sun nanaka mana shi, kuma mu dai a irin matsayin mu yanzu bamu da bayan da muka iya. Da haka Allah ba zai tambaye mu aka abu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Amma dai kar ka taba jin wannan tafarkin daidai ne. Kullun ka ji kyaman wannan demokradiyya, ka ji kyaman democracy, ka ji kyaman kunta tushe, kunta tushe constitution ko wani shari'a da aka yi aka abin nan wanda wasu kattai suka rubuta wai dokoki. A fa hukumar jahiliyyati ya bugu? Allah ce yanzu da a hukuncin jahiliya suke komawa kai, ga hukuncin Allah Qur'ani a koma wani kwaba wasu mutane suna rubuta shi. Yasa zuwa lokaci ake amendment, lokacin lokaci kace a ce an cire kaza an ƙara kaza. Da haka shugabannin musulunci shine wulatul umuru, shine hukamul muslimina, hukamul muslimina, shugabannin musulunci. Ma wajibul muslimina tujaha wula, to menene wajibi akan musulmi game da su waɗannan shugabanni irin na musulunci? As-sam'u wa ta'a, aji abi fi ghairi ma'asiyatillah, cikin abin da ba saban Allah ba ne. In kuna da wani shugaba na musulunci, ko da su wannan shugaban democracy dai abin da suka kawo sabiya da maslaha da wato rufe babin barna, in dai bai saba wa shari'a ba za a musu umarni. Yau gwamnati ta kawo wani doka na kare na hanya, kaga wannan doka ce bata ci karo da musulunci ba, ta kare rayuka ne ma. Wannan ta kawo ta doka wanda za ta kawo zaman lafiya, wanda za ta kawo zaman lafiyan al'umma, wanda za ta kare lafiyar al'umma, ba laifi ba ne a bi wannan dokan a musu biyayya a ciki. Wa nasihatuhum wa du'a lahum, da kuma yi musu nasiha da kuma yi da musu addu'a. Allah da shi yasa nan ka je Saudiya za ga limamin juma'a ba zai juma'a ba zai kudu ba sai ya yi addu'a shugaba, sai ya yi addu'a. Wannan dole ne ma sai ka yi addu'a wa shugaba. To kuma alhamdulillah addu'an sun tana ci, ko ba haka Malam Abdullah? Za ga shugabannin su mutanen kirki ne, wallahi mutanen kirki ne bi ma'anar kalima. Ka je ka ga ayyukan more rayuwa, abinci talaka ya fi kai abinci ma iri ɗaya ake ci a Saudiya fa. Ba wani zance abincin talaka ko na mai kuɗi, babu. Duka dai shinkafa da kazan nan ne. Yinda talaka dai ci haka mai kuɗi zai ci, yinda talaka zai iya, mai kuɗi zai saci ma talaka zai iya shiga. Haka nan motoci, zai wahala kaga ɗan Saudiya bai da mota, sai dai kawai shi na mai kuɗi babba ce, shi kuma na talaka ɗaya daidai. Zai wahala ga talakan Saudiya bai da gida, sai dai kawai shi na mai gidi na mai kuɗi rusheshe ne, shi kuma na mai talaka ɗan daidai. Yawa to ai irin wannan da an zo ana ta musu addu'a ai daidai ne. Amma yanzu wannan fa, ita wannan ita kanta shinkafa mai duwatsun fa, yanzu sun yi ƙoƙari suna sun raba mu da ita. Yanzu ka duba wake da shinkafa inda suke da alaka, amma Allah mutane yadda suka raba su, kowa yana kama gaban shi, yana zama wannan zumuncin. To shine za ka ɗauko hukuncin ko yanzu ko shugabannin mamlaka za ka ɗauko hukuncin su ka ɗora su akan yan wannan matsiyatan. Mutum a ce ran da ka shiga ofis na farko, a ranar farko wai talaka kan kai fara shan wahala. Ran da kai ana rantsar da kai baka ma shiga ofis ba. Wanda suka zaɓe ka je kan wannan mulkin fa, akwai wanda sun zaɓe ka dan suna son ka ne, dan suna ga zaka musu. Kaga a lokaci ɗaya ka watsa musu ƙasa, sai kama abin da ake sayarwa ₦100 ya koma 500, kaya sun ninku kashi wasu har kashi 10 a irin wannan kasan. Kuma banda jahilci da hauka, ka ɗauko hukuncin shugabannin musulunci wai ka ɗora a kai. Wara an taɓa gwamnoni an yi fito na fito da musulunci. Ai ba mai irin wannan sai wanda tunanin shi akwai matsala a ciki. Allah ya kare mu.
Wa tarkul qad'i fihim, da rashin suka a gare su, alal manabir, akan mimbari, wa fil majalis, da kuma guraren zama, wato guraren da ake majalisi, lima yuhdithu dhalika min fitan, malin sauya da abin da zai haifar na fitinoni a musu bore. Madalilu ala dhalika qawluhu ta'ala: ya alladhina amanu ati'u Allah, ya ku kai imani ku biyayya wa Allah, wa ati'u rasula, ku yi biyayya wa annabi Allah, wa ulil amri minkum, da shugabanninku. Suka ce ulil amri shugabanni da kuma mene? Malamai. Wa qawluhu sasam addinun nasiha, annabi Allah ya ce addini dukan shi nasiha ne. Qulna liman ya rasulullah, sai muka ce ga waye nasiha? Qala lillahi, ce nasiha ne ga Allah, wali kitabihi, nasiha ne ga littafin Allah, wali rasulihi, kuma littafi ga annabin Allah, wali a'immatil muslimin. Muka ce nasiha ga littafin Allah shine bin littafin Allah, nasiha ga Allah shine bin umarninsa da barin haninsa, nasiha ga annabin Allah bin umarninsa da barin haninsa da sansa sama da komi, sama da kowa. Wali a'immatil muslimin ammatihim, sannan nasiha ne ga shugabannin musulmi, son su da musu addu'a da yi musu nasiha idan sun kauce, wa ammatim, da kuma sauran gama garin musulmi. Rawa Muslim. Kaifa takunu nasihatu wulati umuril muslim? To ya za a yi nasiha wa shugabannin musulmi? Takunu bisirri, in san samu ne a yi ta a ɓoye. Ko a yanzu wannan shugabannin democracy, idan kana da daman ka yi nasiha wa gwamna a ɓoye shi yafi. Amma idan ba dama, to democracy sun ma ya baka abin, constitution ɗin su kan ya baka albarkacin faɗan baki. Da haka maimakon kai ka hau ka zazzage shi da yan iska suke a gidan rediyo, kai ka hau ka ja masa yi abin nan ɗin shi akan mumbarinka, saƙon ya isa maka tun ya isa masa tun daga kan mumbarinka. Ina ba ta an gane. Na'am. Qala san man arada an yansaha lidhi sultani, annabi Allah ya ce wanda ya so yayi, ya nufaci yayi wato nasiha ga wani shugaba, fala yubdihi alaniyatan, to kada ya bayyana masa wannan nasiha a fili, walakin ya akhudha biyadihi fa yakhlu bihi, sai dai ya riko da hannunsa ya kuma wofanta da shi, wato su fito daga shi sai shi. Fa in qabila minhu fa zaka, in ya karɓa shi kenan, wa illa kana qad adda alladhi alayhi, in kuma bai karɓa ba to shi ya isar da abin da ke kansa. Rawu Ahmad wa ghairu wa sahawu al-Albani wa Ibn Baz rahimahullah. Ahmad ya fitar da shi abin nan. Da haka kamar yadda muka faɗa, irin waɗannan shugabanni na musulunci ba a fitowa ƙarara a bayyana musu menene nasiha. Ka je ka same shi a ɓoye ka masa nasiha. Haka nan su ma waɗannan na demokarasi, in ka samu dama yawa, kuma musamman idan ka je misali sunanka ba misali ba zai ɓaci ba. Eh, misali haka kana ɗan yawan shiga a ce to ko malai yana karɓo kunshin sa ne. To in ka samu dama kana da numban shi, sai ka kira shi ka masa nasiha, ka ce ranka shi da a gyara kaza, a gyara kaza. In ka rasa hanya ta toshe maka, shi kenan ka aika masa ta midiya. Ina ba ta an gane. Tambaya ta 99: ma wajibul muslimi inda nuzulil fitani ma'a dalil? Me wani wajibi ne akan musulmi a lokacin da fitunu suke sakkowa, aka samu fitintunu tsakanin musulmi ko wani abu makamancin haka, me tare da ambatan wato dalili? Wala ce alwajibu al-ibtida'u an al-ibti'adu anil fitan, wajibi shine nisantan fitina. Lokacin da aka zo ana wata fitina tsakanin musulmi da musulmi, ba ruwanka da shiga irin wannan fitina. Ana wata fitina tsakanin Ahlus sunna wal jama'a tsakanin su, ba ruwanka da shiga wannan fitina. Amma akwai shaidanu da su sun ana zaune lafiya ma ba su jin daɗi. Su sun fi so su ga wane yana raddewa wane, wane yana kai sara wa wane. To su a lokacin daɗi suke ji kama an ba su kujerar umara. Amma an zauna lafiya su ina yana ga wasu wakilan shaidan kenan. Yana ga wasu ana fitina tsakanin Ahlus sunna wal jama'a a midiya, wani sa'in ga su suke ƙara ruwa wutan fitina. Ina an samu ustazan da ba su taɓa zuwa Dutsen Tanshi majalis ba, ba su santa ba, a nesa kawai suke ganin majalisin. Amma su a da ta kama akwai lokacin da su suka fi kowa rubutu akan majalisa. Dan iska, ka je ka kashe wutan gaban ka mana. Amma rura wuta da shedana da iskanci, wane yayi kaza, wane ya ce kaza, wane kaza ne, wane kaza ne. To a lokacin a matsayinka na ɗalibi ilimin an fara irin wa'annan fitinonin, ba ruwanka. Ina ba ta an gane. Kai lokacin fitinan sahabban nan fa akwai wanda a gidan shi ya zauna, ko fita bai yi ba, ya ce ba zai shiga tarayya da kowa ba. Akwai lokacin irin wannan fitinin sahabin da wani dutse ya je ya zauna a kai, ya dan har bukkan shi a gurin ya zauna. To amma mu yau zaka ga wai Allah Allah muke ma a ringa samun fitina. Allah ya rufa asiri. Akwai wanda za a zauna a yi karatu, Ba za ka taɓa ganin sa a wannan gurin ba. Amma in dai za a yi wani fitina ko wani raddi mai zafi, ba za ka gan sa a sahun gaba. To wallahi irin wannan ba alkhairi gare su. Shi raddi kamawa ne yake, dole ne yake sa a yi raddi. Amma in ba haka ba, yanzu inda ba dan yan bidan nan ba, sai mu ta karatun mu ba, sai mu ta karatun mu a gama wannan littafi a faɗa wannan hadisin. To amma yanzu dole ne sai mun yaƙe su mu ma, dole sai an yi raddin shi, dole ne. Ba wai shine zallan abin da ya zama to gaya ba, ba shi ba ne gaya, ba shine gaya ba. Idan mutum ya bi farkon da'awan dakta har zuwa rasuwansa, musamman farko farkon da'awansa, wala idan mutum ya san da'awan dakta, idan da dakta raddi iya tsaya iya rayuwarsa, to da ba kai haka ba. Shi yasa wanda suke ɗauka ma wai dakta raddi zalla yake, asali ba su ma san waye dakta ba. Wallahi ni dan nan dai, dan ni ɗin nan da ba da wani shekaru da yawa, Allah littafan da dakta ya sauke da ni wallahi ban san adadin su ba. Na Dan Fodiyo kawai an sauke kusan guda bakwai da ni, na zallan Dan Fodiyo, ba wai sauraron wa'azi ba, na buɗe daga farko har ƙarshe. Sunanul Mahjura an yi juz'in farko da ni da na biyu. Riyadu Sali ne 99 sa da ni aka karanta shi. Ire-iren wa'annan littafan wasu ƙananu wanda za a karanto irin su Adabuz Zifaf, wannan tun muna ƙananu, tun ba mu ma san me ma'ana ba Adabuz Zifaf ɗin ba, muke zama ake karantawa da mu. To karatun ake ta yi, idan abun raddin ne ya taso shikenan sai a ɗan kashe rana ɗaya a tace kan wannan ɗan bidiya, sai a ci gaba da karatu. To amma yanzu wasu gawa a gurin su shine mene? Raddi. Sun ne ba raddi ba za a gan su ba. Wannan shedanu ne sunan su. Yawa, shi raddi kamawa yake, in ta kama a zuwa dan buɗe wuta sai a zuwa dan buɗe. Yawa, in kuma aka buɗe sai a lafa a ci gaba da karatu. Allah ya ruba mana asiri. Malam ce yawa wajibi shine aliftida wa anil fitan. Kuma wallahi irin wannan shedanin ɗaliban da za su fita a cikin Ahlus sunna da an zauna lafiya. Ka san wasu munafurci ma fa ɗalibai ne suke kawo, ai wani ya ce ma kaza, ai wani ya ce maka kaza, ai wani ya yi kaza akan ka, ai wani ya maka raddi. Wallahi ni abubuwa da dama wasu wallahi sai dai a turo min, sai dai a turo min. Sabiya da ni fil galib wallahi ban cika tsayuwa. In ka ga na saurari mutum ko dan bid'a ne, to ko zan masa raddi ne. Amma idan na san ban da ma lokacin da zan yi raddi wa dan bid'a na ga yana wani kwaba, to ba ni saurara. Yanzu duk wani iskantin da jaki baka jin bugu yake yi, in ka ga na zauna na saurara to zan masa raddi ne. Amma ba zan masa raddi ba, ba ni ma saurara, ina ganin sai in shige. To ni fil galib in ka ga na saurari mutum, to ina da yakinin zan fa'idanta da wata fa'ida, ko kuma a zai yi kawo wata shubuha cikin al'umma amma masa raddi. Amma ba haka ba, wannan ni ba ni abin nan. So wani sai ka ga an dan yanko maka, ai wani ya ce kaza akan, ai wani ya yi kaza akan. To duk wannan bai dace ba. In dai ba mu yi ƙoƙarin kawo abin da zai haɗa kan Ahlus sunna ba, to bai dace mu kawo kuma abin da zai raba su ba. Me riban ka in wannan yana gaba da wani, wani yana raddi wa wani, wani suna cin mutum, me kai me za ka karu da shi a duniya ko a lahira?
Malam, kuma tsawon rayuwar malam yakan yi gargaɗa ɗalibai cewa ku ba ruwan
Ku ba ruwanku, rikici sosai ma. Idan malamai kaji suna bugawa, ba ruwanku. Kai yanzu an kawo maka littafin nan da wasani ma ba za ka iya karanta ba, to me ya tsoma bakinka? Ba ruwanka. Yanzu kai kana da ilimin da za ka auna ka ce wane shine akan gaskiya, wane ba akan gaskiya ba? Ai nan kana mukarana, to kana da ilimi ne. Idan kana mukarana bainal aqwal, ce ai wane shine da ya faɗi daidai, da wani ma'auni kake da shi? Al-khilaf bainal ulama ƙwarai da gaske yana da alaka da wannan karatu da muke faɗa haka. Da haka dai mu ji tsoron Allah. Ni alhamdulillah ko lokacin da aka ringa waɗannan ɗalibai na da yawa nakan bi su ta ƙasa in ce musu kar ku yi kaza. Akwai wanda na ga sun fara shiga abin nan ɗin. Yawwa, sai in ce musu kar ku yi abin nan. Da akwai wanda wani har wani posting ma yayi na sa ya je ya goge. Allah ya rufa asiri. Allah ka raba mu da irin wannan shaidanin mutanen. Allah ka zauna da Ahlus sunna wal jama'a lafiya. Mana yake cewa al-ibtida'u anil fitan wajibi shine nisantan fitinoni da ake tsakanin musulmi, wa luzumi jama'atil muslimina wa imami, da lizimtan jama'an musulmi da limamin su, shugaban su, wa su'alu ahli ilmin rasikina, da kuma tambayan ma'abota ilimi waɗanda suka yi nutso cikin ilimi, shine ar-rasikhina. In za ka yi tambayan ma ba kowa ake tambaya ba, ka samu wanda ya nutso cikin ilimi ka tambaye shi. Wa dalilu qawlu ta'ala wa idza ja'ahum amrun min al-amni, Allah ce idan wani lamari ya zo musu min al-amni, wato na daga tsaro na zaman lafiya, aw al-khawfi ko na tsoro, adha'u bihi, su yaɗa shi.
Allah ya ce walau radduhu ila rasuli, da ku sun mai da wannan lamarin zuwa ga Allah, wa ila ulil amri minhum, da kuma abotan lamura a cikin su, wato malamai da shugabanni, la alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, to da sun san shi tabbas waɗanda suke istinbati a cikin su. Wato wata matsala ta taso, wata fitina ta taso, aka maidaita gurin malamai ahlul zikiri masu zurfin ilimi, to ba abin da malamai za su iya warware muku shi ba. Ina ba ta an gane. Walaula fadlullahi wa rahmatuhu, Allah ya ce da ba dan falalan Allah da rahamansa ba, lattaba'tumu shaytana illa qalila, da kun bi shaydan, wato ai da lattaba'tumu shaytana, wato da mafi yawan ku kun bi shaydan, sai yan kaɗan ne a cikin ku ba za su bi shi ba. Amma falalan Allah da rahamansa ya kare ku, Allah ka kare mu. Tambaya ta 100: man Ahlus sunnati wal jama'a? To wai Ahlus sunna wal jama'a? Wagga tambayar nan ta dace. Eh, ta taru sosai, sai mai ta muraja'anta. Idan mun gane, mu ma mu sa ɗalibanmu mu karantar da su, a ta karantar da shi. Mala ce humul mutamassikuna bi sunnatin nabi sallallahu alaihi wasallam, su ne masu riƙo kankan da sunnonin annabin Allah. In ka cika ahli sunna ne, kana aiki da sunna. Wai kwanaki na ga wani har koyar da inda annabi yake bacci yake, amma wani abin bambakin ciki, wa shagari kawai na ga wannan ya wuce har yana take shi. Nace to ba, na ce wannan wani irin shiriri ta ne, an nuna shi akan gado ga inda annabi yake kwanci. Amma kawai daga an nace to wannan shine jagob kenan. Allah ya rufa mana asiri. Da haka idan kai Ahlus sunna wal jama'a ne, muga kana kankamo da sunna. Ina ba ta an gane. Attamas was bi sunnati mu'asabi, da kuma sunnonin annabin Allah, baka wasa da sunna. Wa man tabi'ahum, tanan da bin tafarkin waɗanda suka bi sahabbai, sunna wanda suka bi shi, wa salaka sabilahum, suka bi hanyar sahabbai, fil itikadi, gurin aqida, wal qawl wal amal, da kuma zance da aiki. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Da haka Ahlus sunna shine wanda ke riko kankan. Kaga nan bai ambata maka wata ƙungiya ba, dan akwai wanda shi daga yaji kawai an ce dan ƙungiya wani kenan Ahlus sunna. La, ba suna ba ne. Al'ibratu bil a'mal la bil alqab. Ba wai kawai dan kai ka ce wani kaza kaza kawai shine kai iskancin da kaga dama ka ce kai ba salafi, a ba haka ba ne. Ahlus sunna aiki shi yake nuna kai wane ne. Ina ba ta an gane, aiki shi yake nuna kai wane ne. Allah ka bar mu akan sunna. Mala ya ambaci wato references, mafiya muhimmancin littafai da ya koma cikin su. Ina fata an gane. Na farko akwai al-Ibanatul Kubra na Ibn Battah, lalle yana cikin manyan manyan littafan aqida. Akwai as-Sunna lil Imam al-Baghawi, sannan akwai al-Aqidatu Tahawiyya na Imam Tahawi, akwai al-Aqida al-Wasitiyya ta Ibn Taymiyyah wanda muke karanta ta, akwai Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, akwai Kitabu Tauhid na Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, akwai Usul Thalatha wal Qawaid al-Arba na Imam Muhammad bin Abdul Wahhab, akwai Majmu'ul Fatawa Ibn Baz na Abdullahi bin Abdullahi bin Baz, akwai Al-Qawl al-Mufid na Muhammad bin Salih al-Uthaymin, akwai Nubdhatun fil Aqidati al-Islamiyya Muhammad Salih bin Uthaymin, akwai I'anatul Mustafid na Salih Fawzan al-Fawzan, akwai Al-Mulakhas fi Sharh at-Tauhid na Salih Fawzan al-Fawzan, akwai Al-Mashru' wal Mamnu' min at-Tawassul Abdussalam al-Barjas, akwai Huququn Nabi ala Ummati Sa'id bin Ali bin Wafin al-Qahtani. Wannan su ne masadir, littafai ne wanda mutum zai iya komawa da aka rubuta na aqida a ciki ya ɗebo wannan karatun da ke ciki. Lalle manyan littafai ne fi'ilan. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Yana nan a raye shi wanda ya wannan littafin, kuma su wannan littafan wato ina ga an kawo su a jami'an mu, wato ya kawo su da yawa an rarraba wa ɗalibai. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya kai ladan su ma cikin wato mizan na hasanat nasu. Mu ma da makaranta, Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka karanta. Allah ya sa abin da muka karanta ya zamanto hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ya sa abin da muka karanta ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Na'am, za mu buɗe ƙofar tambayoyi. Na'am, wannan take cewa shin mace mai al'ada ba za ta iya shiga masallaci ba ko ta taɓa Alƙur'ani? Babu laifi mace mai jinin al'ada idan ta shiga masallaci. Ina fata an gane. Babu laifi. Haka nan wato abin da ya shafi karanta Qur'ani, ba wai taɓa shi ba, nan ma babu laifi. Ina fata an gane. Mai janaba ne aka ce ba zai shigo masallaci ba.
Ina fata an gane. Sai dai in yayi alwala, in kayi alwala nan fa wannan alwalan ba wai ta sa kai sallah ba ne, amma dai ta rage wa janaban fawa. Eh, za ka iya shiga masallaci. Amma mai jinin al'ada matukan wato ta sa ta yi tsarin da wato wannan jinin ba zai bata masallaci ba, babu laifi. Ina fata an gane. Wallahu a'lam. Na'am. Idan akwai masu tambayoyi a yi tambaya. Wa alaikum salam.
Malam, da farko Allah ya saka da alheri.
Amin ya rab.
Shi marubuci wannan littafi Allah ya biya shi da alheri.
Amin ya rab.
Mace ne jini da yake zuwa mata ba ta iya bambance jinin al'ada ne ko na kasala ne.
Eh, na cuta.
Da cuta. Kuma ya wuce kwana 15.
Na'am. Ya za ta yi? Wanda yake cewa mace ne wato take jinin al'ada, sai jinin ya zamanto kamar jinin cuta ya shiga cikinsa, ta kuma gagara bambancewa wanne ne na al'ada wanne ne na cuta. To mafita a nan gurin shine da farko sai ta yi tamin ɗin kwanaki kwanaki nawa take a jininta na al'ada, sai ta yi tamin ɗinsu. Misali kwana 7 take, kwana 3 take, kwana 4 take yi. Idan wata ya zo ta yi wa'annan kwana hudun, asalin misali wannan alahiyan mene ba ta bambance wannan jinin, ta yaga da bambancewa. Amma in tana bambancewa to nan dama jinin al'ada ana gane shi, to jinin ya rikice mata. To wannan sai ta lissafa iya kwanakin da take jinin al'adanta a wata. In kwana 4 ne, to annan kwanaki hudun sai zamanto ta ɗauke su a na al'adanta, sauran kuma ya zama jinin cuta, za ta yi alwala, za ta yi tsarki, za ta yi sauran salloli. Ina ba ta an gane. Wannan shine hukuncinta. Na'am.
Da biyu, dan nasiha ne ga mu ɗalibai.
Na'am.
Sau da yawa ana faɗin amma an ce an yi salati wa annabi ya kaji an yi shiru.
Eh, manzala ce shine asalin babban marwaci wanda za a ambace ni bai mun salati ba. Lalle an yi an ambace annabin Allah mu ringa masa salati. Ina fata an gane. Na'am. Na gani ya daga hannu tana. Wa alaikum salam. Amin ya rab. Amin ya rab.
Ta tambaya ce game da mace ne ta samu ciki.
Na'am. Na'am.
Cikin baya zama cikin mahaifar sai dai a bayan mahaifa.
Na'am.
Shi ne take tambaya, za suna so za su cire cikin su yayar da shi zuwa wani lokaci sai su mai shi ya halatta.
Wallahi wannan sai dai gurin likitoci. Shin ciki yana fita bayan mahaifa? A ana irin haka?
Cikin mahaifa ba.
To wallahu a'lam, wallahi ban sani ba, sai dai mu kara bincikawa. Sai dai mu kara bincikawa. Na'am.
Ba likitoci.
Eh, yau gatan su Malam Abdulaziz. Eh, wannan fatawan tasu ne. Na'am. Jayyid. Wa alaikum salam. Eh, dan bid'a, malam tambayan bin dan bid'a sallah ya halatta, matukan bid'an shi ba mukaffira ba ne. In bid'an shi bata kafitar da shi ba babu laifi. Shi bid'an shi bai wuce dan rawan zikiri da jan su carbi da fita maulidi ba, ire-iren ba laifi a bi shi sallah. Amma in kana da yakini bid'a mutum yana bid'a mukaffira, kaman dan Tijjaniya ne kuma asalin rikakken dan Tijjaniya wanda duk wasu abubuwan da ke cikin tijjaniyan nan ya yadda da su. To wannan kai tsaye ba za ka bi shi sallah ba. Lajina suka ce ba za ka bi irin wannan sallah ba. Amma misali karaman bid'a ne babu laifi ana bin su sallah. Duk wani musulmi ana bin shi sallah. Na'am. Ba wani mai tambaya? Na'am, bayan wannan dauran insha Allah akwai wani dauran da za mu kare yi na shi ma littafi, shi ma tambayoyi 100 ne. 50 na aqida, ina ga duk mawallafi ɗaya ne ko daban-daban ne? Oke, duk ɗaya ne, duk shi wannan ɗin ne. Allah ya saka masa da alkhairi. 50 na aqida, 50 kuma na fiqh. Wanda shi wannan fiqhun muna da bukatan shi ƙwarai da gaske shi ma. To insha Allah shi ma za mu yi dauran shi. Sai da muna tunani a ina za mu yi wannan dauran. Da muna tunanin mu kai shi Dutsen Tanshi majalis koda da kwa asbahi ne. To wasu kuma sun fara ba da shawarin a kawo shi nan. To ban san ya kuke gani ba. A kawo shi nan?
A kai shi Dutsen Tanshi, jama'a za su taru da yake da asuba ana amfani da speaker.
To ga mutanen Dutsen Tanshi su Malam Dadi sun ce
Magana cire shi a cikin.
Eh malam, bari mu rufe to, bari mu rufe. Eh, amma akwai darasi shi ma da zai mu muhadara a cikin wannan satin. Duk da ba ayyana ranar ba, na fi tunanin ranar Alhamis. A nan wani masallaci Karofi nan. Za dai mu faɗi sunan masallacin, shi ma muna gayyatan kowa da kowa. In mutum ya zo da ɗan mashin ɗinsa nan ya ɗauki wani, haka ake so.
Amma mutum mashin za ka ko wani abu makamanci haka, shi ma za mu yi muhadara, kuma za mu yi ƙoƙari ta kasance a aqida. Da yanzu duk karatukan mu akan aqida za mu ta yi insha Allah. Yawa, soyayya da yan biɗa nan suna mana barna. Yawa, to dole mu tashi mu tsaya. Kuma Ahlus sunan da yawa gaskiya mun fahimci tauhidin ba, mun fahimci aqidan ba. Muna dai faɗa aqida a baki ne, amma mun fahimce ta ba. To dole mu ta karatu akan ta. Za mu rufe. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Na'am. Na'am. Na'am.